الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 24 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 28 ko ga watan 11 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi Al-Minzar, wato fi bayanin kathirin min al-akhta'i sha'i'a, wato akan bayanin wato kurakurai da yawa waɗanda suka waɗu. Yau za mu yi magana akan at-taswir. At-taswir su ne hotuna, yanda ake ɗaukan hotuna abubuwa masu rai da sauransu, tun daga mu karan kanmu da kuma sauran wasu abubuwa. Balle ma yanzu idan aka kalli wannan lokaci sun yawaita, kuma bayan da za a yi da su. Illa iyaka a riƙa taka tsantsan wurin yadda za a riƙa sa su ko kuma kula da su, domin yau ka ce za ka fito da wani abin da zai ce ka dai ka hana mutane kwata-kwata ɗaukar hoto yau da abun nan, to abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Idan ka kalla mutane ko cikin Ka'aba suke, da can Ka'aba hana ake, da hana ma shiga ake da kyamara, amma yanzu da abin yayi yawa baya da za su iya, sun ma ƙyale mutane. Za ga mutane ko a cikin ina suna selfie ko suna duk ko ina dai za ka gani. Illa iyaka kawai mutane su riƙa kulawa da waɗannan abubuwa kawai. Abun ya zama baya da za ka yi da shi, sai dai a kalli hanyoyin da suka fi sauƙi yadda za a tattare shi. Misali, mun sha bayani da yawa nan, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, illolinsu wanda mun gani a aikace, ta yadda mutum zai zo a cikin ɗakin da yake zai cika ga hotuna da yawa su hana shi kalmar shahada. A cire hotunan kuma da an cire ya yi kalmar shahadan. Wannan ya auku da yawa, ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Sau da haka kenan, ko da ya nuna mana wani abu, ya nuna mana in ma akwai hotunan nan, lokacin da mutum aka ga ya shiga cikin wannan hali, a kauda shi daga wurin ko kuma a kauda su daga wurin. In su ba za su kaudu ba, to shi a kauda shi. Ɗaya kenan. Na biyu, asibiti. Lokacin da mutum yake asibiti, mun gani a nan da a aikace, wasu sun je asibiti ta dalilin TV na kunne ko hotunan nan na kunne, sun kasa yin kalmar shahada lokacin da za su cika. Amma an raba su kuma da waɗannan abubuwan, kuma sun kama yin kalmar shahada. Wannan ko ya nuna mana wani abu, ya nuna mana idan mutum ya shiga cikin wani hali a asibitin nan, to kada a kunna masa talabijin da zai riƙa kalle-kalle a ciki, ko kuma a raba shi da hotunan da ke ciki, saboda mun gani a aikace shi ma ba abu ba ne wannan, yana da yawa nan duk ya auku nan, mun sha bayani a kan shi, kuma wasu ma ya faru da su a karan kansu ma sun gani. To saboda haka waɗannan dai su ne takaitattun gabatarwa game da abun. Namba na ɗaya shine taswiru zawatul arwah fi ghairi daruratin, yin hotuna na abubuwa masu rai ba tare da dalili ba. Wani kan ba ma amfani shi, tunda wani gaba ɗaya hoton doki ne ma zai zo ya sagale jikin bangon dokin na sukuwa, ko hoton jaki, kai wani ma hanyar kai sai ya sa hoton aladu. To ni ban san amfanin wannan da zai ba mutum fa'ida ba, ba wani fa'ida. Ko kuma hoton waɗanda suka mutu. To waɗanda suka mutu, babban abin da ake so kai masu addu'a. Kuma da can ana ganin hotunan nan kaman ba wani abu ba, amma yanzu wanda yake wannan zamanin ya dai ga yadda wasu ke ma hotunan sujada, kuma an nuno su suna sanya hoton wasu bayan Allah suna dukawa su nema sujada, suna ɗora goshinsu a kai ko su sagala hoton su ta kallon shi suna sujada. Ashe abin da ake gudun zai faru ko yanzu ya fito ko? Wa hadha mimma amma min al ma'asi, wannan yana daga cikin abin da ya game gari yanzu ko ya game duniya ma. Wastu sahila bihi, kuma mutane suka ɗauke shi ma abu ne mai sauƙi, hatta yi taqadat ibahatuhu aw juhila tahrimuhu, har ya kai ga mutane suka ɗauka cewa halal ne ko kuma aka jahilci ma haramcinsa ma. Kusan kuma abu in kana yi ka san haram ne ma da sauƙi, saboda lokacin tuba kawai za ka yi tunda ka san laifi ne. Amma mutum ya zama yana laifi kuma yana jin ba daidai, yana jin daidai ne ma, to shine matsala. Ko ma ba ka yin ka ji kuma daidai ne, shi ma matsala ne. Li da'fi ihtimami akthar al-muslimina ay bi akhiratihim wa ma yanjihim min dhalika al-yawm wa ma yunjihim. Yace wannan ya faru saboda da'fi ihtimami akthar al-muslimin, Saboda yawan mutane sun yi da rauni, mafi aksarin musulmi yau sun yi rauni game da maganar lahirarsu, bata dame su ba. Wa ma yunjihim fi hadha al-yawm, da abin da zai tserar da su a wannan wunin ba su damu da shi ba. Wa taswiru bi jami'i anwa'ihi li dhawatil arwah la yahillu. Shi ko hotuna a ɗauke su da dukkan kalolin shi, in dai abin da aka ɗauka hoton nan asalin yana da rai, halitta ce mai rai, yin wannan bai halatta ba, sai dai a ce larura ta ce a yi ko akwai wata buƙata da ta taso a yi. Li umumil adilla allati tufarriqu baina ma lahu zillun wa ma laysa lahu zillun, saboda akwai hujjoji da yawa waɗanda suke hujjojin sun haɗe, wanda dalilai sun haɗe gaba ɗaya da cewa ai allati lam tufarriq, wanda ba su bambance cewa wai abin da yake akwai inuwa ko wanda baya da inuwa ba. Kun san da wasu haka suka ce, kuma akwai shi a littattafai cewa aslan wanda ake cewa haramun ne shine wanda yake akwai inuwa ko wanda bai da inuwa. Ya ce to wannan dalilin ba ingantaccen dalili ba ne. Duk abin da yake aslan mai rai ne sai aka kwaikwaya aka yi hoton shi ko aka yi mutum mutuminsa, wannan laifi ne. Fa kullu ma summiya taswiran, duk abin da ake ce mashi taswir, hoto ne aka yi ko portrait ne aka yi ko mutum mutuminsa, fala yajuzu fi'luhu wala ittikhazuhu qasdan lahu, bai halatta a aikata shi ba ko a ɗauki manufan yin shi a ce za a yi ko kana aka yi, wa talaban lahu, ko mutum ya nema ya ce a bashi. Wal ahadithu dallatu ala dhalika kathira, hadisan da ke nuna wannan ko suna da yawa. Minha, daga cikin hadisan, hadithu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, qala alladhina yasna'una hadhihi suwar, waɗanda suke yin waɗannan hotuna ko suke yin waɗannan mutum mutumi, yu'azzabuna yawmal qiyama, za a yi masu azaba ranar tashin alkiyama. Kaga ashe bai da kyau. Muttafaqun alayhi. Wa qad taqaddama ghayru dhalika min al ahadith fi al mas'alati al khamis, wato khamisa, wato wannan hadisai da yawa sun zo da waɗannan hujjoji fil mas'alati al khamisa min al akhta'i al muta'alliqati bil hajji, na kurakure wanda suke da alaka da hajji, wannan abun nan ne. Wala yubahu taswiru, ay wala yubahu min at-taswiri illa ma kana darura, cewa ba abin da ya halatta a yi na hoto sai wanda ya zama na kan larura, wato ana da buƙata shi kenan. Idan akwai buƙata, tunda yanzu za a yi tafiya, ka taswir lil jawazi safar, kamar yadda za a yi hoton passport na tafiya, aw al hafizati, ko mutum yayi hoto dan ya sa a jikar shi wannan abun nan din, aw nahwa zalika mimma la budda minhu, wanda yake ba makawa sai an yi ma karahatihi, duk da cewa ba a so a yi sosai, amma dai tunda akwai buƙata a yi, wa da mai rida, da kuma nuna ba shine abun yadda a yi ba, sai dai kawai tunda shine abun da zai tantance mutane sai a sa shi min babin darura. Akwai abin da za a iya cewa ba halal ba ne yin shi, amma darura tana nuna a yi shi, sai a yi shi ala wannan darura. Shi yasa ka ce ad-darurat tubihul mahzurat, wato larurori suke halatta abin da shari'a ta ce kada a yi. Idan kuma aka auna wannan laifi ne barin shi kuma abin nan matsala ne, sai a auna menene a khaffi dararai ne. An ce irtikabu akhaffu dararaini wajib. Idan ga abubuwa biyu masu cuta, wannan na da laifi, wannan na da laifi, wanne ya fi cutarwa? To sai a ɗauki wanda ya fi sauƙi a yi saboda a tare wancan. Ya fito ko? Wala yalzamu tatabbu'u suwar allati ala al-ulabi wal karitin wal jara'id wa nahwi dhalika. Sai dai kuma ba dole ba ne mutum sai ya bibbiyi hotuna da ke jikin kuɗi ya ce ɓaɓɓalle su, domin wasu da aka zo aka yi irin wannan maganan sai suka ce su ko kuɗi ma ba za su riƙa sa aljihu ba, saboda ai kuɗi akwai hotuna jiki na sarakuna ko na waɗanda suka aka sa hotunansu. To wannan ba lazimta ma mutum bibiyan wannan ba, kuɗi zai lankwashe su ne ya cusa cikin aljihu. Kuma kuɗi abin da yasa ake girmama su, abin da za su saya, value ɗinsa ake kallo. Idan yanzu kana da 1000, zanen dubun nan ya goge, ta zama takarda, yadda ta ma za ka yi, za ka aje ta tun da ka san ba abin da za ka saya da ita. Ashe kenan ba girmama su ake ba, ana girmama abin da suke yi ne. Da haka mutum kuma ya ɗauko ba ado yake da su ba, zai cusa sa cikin aljihu ya nannaɗe ya cusa ma can aljihu ƙasa ƙasa ma. Ashe ba girmama su yake ba, kawai buƙatar shi wannan abu. Da haka ba za a ce mutum ya riƙe kuɗi ya yi laifi ba, ko kuɗi tunda suna da hotuna, kamar yadda wasu suke cewa su ba za su ma riƙe su ba saboda akwai hotunan wasu. To wannan kuma sun tsananta ma kansu da yawa. Ko kuma jikin katuttuka da ake sa hotuna na wasu abu, ko jaridu, Wa nahwi dhalika li'annaha muhanatun, domin wannan ba wai darajanta su ake ba, wali katharatiha, kuma ga sunan da yawa. Wa qad taqarrara fil qawaid al fiqhiyya anna al mashaqqata tajlibu at-taysir. Sannan kuma an riga an faɗi a cikin qawaid al fiqhiyya, duk abin da yake da wahala kai maganin sa ko ka tare shi ka ce ba zai yiwu ba, to wannan ya jawo ma sauƙaƙawa, sai a sauƙaƙa kawai a kura. Ya fito. Abu na biyu shine ta'liqu suwari min dhawatil arwahi wa ta'liquha fil majalis wa ghairiha, wato ɗaukar waɗannan hotuna waɗanda suke suna da rai, sannan a rataya su a wuraren zama ko a wasu wurare. Wa minal mujassamati war rusumati, da waɗanda suke da jiki ma wanda ake yi kamar yadda mata suke yin agwagwa ko su yi wani ɗawisu ko wani kwaɗo-kwaɗo, a zo a yi shi da abun nan ɗin da ake yin tangaram ko da kasu abun nan ɗin kashi, a yi shi a rarrataye ko yar bebi ko mai kama da wannan. War rusumat, da wasu zane-zane dai, wal musawwirat, da irin waɗannan abubuwa ba a son su musamman a cikin gida. Yana hana kalmar shi, yana hana mala'ikun rahama su shiga cikin gidan. Wa adami tamsiha, da kuma rashin goge su. Wa hadha ablagu min mujarradi taswir, wannan yafi ƙarfin ma maganan hoto fa, tunda su jiki ne ma ake sassaka a yi, ba wai hotunan kawai ba ne. Idh huwa zari'atun li ta'zimiha, domin wanda aka yi irin wannan mutum mutumin na mutum, ko yanzu an ce ga hoton mutum ga kuma wanda aka sassaka shi na abun nan, ai kaga an fi girmama wanda aka sassaka fiye da wancan na hoton. Idh huwa zari'atun li ta'zimiha, domin wannan zai kai ga girmama su. Wa qad waradat Aisha, ay rawat Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, ummul mu'minin ta ruwaito hadisi cewa annaha ay nusibat ay nasabat sitran fi tasafihi tasawir, wato wata rana ta kafa wani labule wanda labulen nan akwai hotuna jiki. Wa dakhala ay Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa naza'aha, annabi ya shigo ko ya cire wannan labulen saboda akwai hotuna a jiki. Muttafaqun alaihi. Wa anha annahu sallallahu alaihi wasallam lam yakun yatruku fi baitihi shay'an fihi tasawir illa naqadahu. Sannan kuma an ruwaito hadisi tace annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin wani abu ba a cikin gidan shi wanda yake akwai hotuna a ciki ko akwai wani abun nan, sai ya warware shi. Haka nan in ya ga abun da yake akwai cross, to sai ya wargaje cross ɗin nan. In ya ga itace ko ɗaya ya hau ɗaya ya yi alaman cross, to ba zai wuce ba sai ya tura ɗayan ya baje shi, baya barin su, saboda a nuna mana kyaman cross ba shi da kyau. Wa an Aliyin annahu sallallahu alaihi wasallam amara Allah ya da, wato annahu, wato radiyallahu anhu amarahu, annahu sallallahu alaihi wasallam amarahu, wato shi Ali bin Abi Talib ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi Allah ya da'a suratan illa tamasaha, kada ya bar wani hoto har sai ya goge wannan hoton, ya balle shi kenan. Saboda haka babu ba a barin su sai akwai buƙata mai ƙarfi, mutum da ya rarrage ya iya yanda zai ya tattare su. Ya fito ko? Rawahu Muslim. Fataliqu surati min al-muharramati zahira, na aka rataye hotuna, ko mutum yayi a jikinsa, ko ya sa kaya masu hotunan, ko shi yayi ya rataya a bango, ko ya rataya a mota, ko ya rataya a ofis ɗin shi, ko ya rataya a wani wuri. Wannan suna daga cikin abubuwan da musulunci bai son su, abu ne wanda yake haram dan suna haifar da matsala. Wa idza kana mujassamatan, idan ko an yi portrait ɗin shi, an yi mutum mutumi ne kenan da shi aka sassaka, fal amru ashaddu, al'amarin ya fi tsanani. Wani na taba ganin gidan shi ma shi hoton zaki yayi, ya zo ma ya sa tun kafin ma shiga falon ya yi katon zaki da mutum mutumi an sassaka masa, kuma cikin ɗakin ma in ka shiga zaka ga zakokin ga sunan duk an yi, kuma gashi yanzu duk ya mutu ya ba su. An tare ƙofa an sa cikin wani wuri, an yi wani wuri, amma kuma duk an mutu an ba su din suna nan. Kuma gashi da aka zo ɗaukar rai ba su ana zo ba, sai dai mala'ikun rama kuma ba za su shiga cikin irin waɗannan wuri ba. Shine babban matsala. Mutumin da ya zo akwai hotuna ko mutum mutumi a cikin inda yake, to gaskiyan magana mala'ikun rama ba za su shiga wurin nan ba sadda za a ɗauki ran shi, ko kuma lokacin da yake raye ta maganar su shiga su yi addu'a ba sa shiga wannan gidan kwata-kwata. Haka nan gidan da kare yake kuma shi ma wannan akwai matsala sosai. Waɗannan karnuka da ake ajewa su ma akwai illoli da yawa kansu. Inda gida kare yake da inda waɗannan surori suke, tabbas wannan mala'ikun rahama ba sa shiga. Wanda shari'a ta ce a aje, ko da ta ce a aje ɗin, ba cewa ta yi yanzu in an aje ɗin mala'ikun rahama za su shigo ba ne. A'a, Ana nufin in mutum ya ajiye su da waɗannan dalilai, to ba za a yi ta rubuta mai zunubi ba, amma kuma dai ya yi asarar mala'ikun rahama. Ya fito? Fa yajibu alal muslimi an yattaqi Allah fi nafsi. Dan haka wajibi ne kowane musulmi ya ji tsoron Allah game da kanshi da rayuwarsa. Wa yakhruja wa yakhsir, sannan ya fita ya karya wani abu ma fi baitihi, abin da ke cikin gidansa, min at-tasawiril mujassama, na hotuna waɗanda suke wato masu mutum mutumi wanda an sassaƙa su da abun nan, wal mu'allaqati li dhawatil arwah, haka nan abin da aka rarrataya a gidan shi, a falo ne ko a ɗakin mutum, na masu rai, min insanin, ɗan adam ne wannan hoton, wa hayawanin, koko dabbobi ne, wa ta'irin, ko hoton tsuntsu ne yasa ya rataya a falo ko a ɗakin sa, mutum ya fitar da waɗannan abubuwa. Wa nahwi zalika. Wa qana Allahu sharral ma'asi, Allah ya tsare mu daga sharrin waɗannan sabo. Allahul musta'an. Ya fito ko? Mun yi magana, na gaya muku farko cewa gashi nan wasu sun zo mutuwa, an zo an abun nan. Ina jin ko injiniya ma kusa kusa nan shahidu ayin ne, ya je ya tarar da ɗan uwan shi har ya daina magana ma, baki ya abun nan. Amma da ya zo kawai shi taimakon da ya masa, ya ga hotunan nan duk na rataye rataye a falo, sarki wane, wannan wane ne, wane ne, ya ce a cire su. Allah ya sa aka cire hotunan nan. Malam wanda ya daɗe bai magana ba, sai gashi ma shi ya ma kira sallah. Aka ne injiniya ko shi ya kira sallah ma aka yi sallah, kuma ya samu ya yi ta kalman nan. Lokacin da ya daina magana kwata-kwata, ya ma daina gane mutane, amma da aka raba shi da hotunan shi kenan. Sannan ga Malam Abubakar nan wurin wanda ya rasu ba da dadewa ba shi ma, amma shi ma rasu kafin Alhaji Magaji ko magajin gari. Malam Abubakar ya riga magajin gari ko? Eh. To Malam Abubakar shi ma yana asibiti nan kwanan nan fa muke gaya muku, kwanan nan aka je asibiti aka yi abun nan ɗinsa kawai, aka yi ga TV kawai, malam aka zo yana ta kallon TV nan yana ɓata rai, ba a gane me ke nufi ba. Can ƙarshe Allah ya bashi sa'a ce kai ku cire man wannan abun. Aka zo aka fisge shi daga jikin waya, daga nan ya dinga kalmar shahada har ya cika. Ba wasa ba ne waɗannan maganganun da muke gaya muku. Na taɓa gaya muku nan kwanaki, Isawi nan da ke zama nan wurin, akwai ƴan uwarsu da take rashin lafiya a gida, ta haihu ne jini bai tsaya ba, da tana ta kalmar shahada, aka ɗauko ta aka dawo da ita gida. Tunda ta shiga ɗakin su bata ƙara yi ba. To ko ina hotuna, ko ina hotuna, ya ji suna magana, a'a baiwa Allah nan fa tunda take gidanta abin da take ta, an dawo da ita gidan nan ta daina kalmar shahada. Ya leƙo ya ce masu ga abin da ya hana ta kalmar shahada nan ku ciccire. Suka ce ta buga mutane ba za a cire ba. Suka ƙi cirewa, kuma daga nan bata ƙara yi ba har ta mutu. Sannan na baku labarin yarinyar da ta zo ta je, ita ma kakarsu na yin kalmar shahada tana ta yi, sai wata yayarsu ta shigo da jika mai hotuna Ghana Must Go, ta shigo da ita. Tunda ta shigo bata ƙara yi ba. Aka ce da kuma mama tana ta kalmar shahada, sai ita yarinyar ta ce ita fa an karanta masu a makaranta nan, na gaya musu cewa hotuna suna hana mutum yin kalmar shahada. To ran nan kam na sha zagi da ni da ita ma gaba ɗaya, suka zazzage mu. Amma babban yayansu mai hankali ne, da ya zo ya tara ana ta gardama ana hayaniya, me kuke ma hayaniya? Ya aka ce ga dalili, da mama tana ta kalmar shahada, tun da wancan ta zo da shiga jikan nan aka zo kawai malam sai ta daina yi. Sai kawai sai ya ce to shike, to me ya matsala, a fita da jikan mana gani tun da haka ne. Ana fita da jika ta ci gaba da kalmar shahadar ta kuma ta cika. Wanda dama da na faɗi masu wannan asalin labari na basu, na ce wani ɗalibi ne mai ƙoƙari, malam aka zo zai cika, yana fama da rashin lafiya ya tsanani. Aka ce wasu ɗalibai su je su dubo shi, suka je dubo shi, suka tarar da shi, suka yi mai kalmar shahada, suka yi mai kalmar shahada bai amsa ba. Sai suka dawo suka gaya malamin su da ke karatu, malam wane fa abu ya yi tsanani, amma mun yi mai kalmar shahada, mun yi mai bai amsa ba. Ya ce ka aiko wane mu ne mai zaton alkhairi, muna mai fatan a ce kalmar shahada, mu bar karatu mu je mu gani. Aka tashi malam ya shiga gaba, aka je ana shiga ɗakin, malam ya duba ya ga gwangwanayen madara masu hotuna, ya ce a to ai waɗannan abu ma za su iya fahana shi kalmar shahadan nan, tunda sun kori mala'ikun rahama, a kwashe su gaba ɗaya zubar da su waje. Wanda ya kwashe su ya kai waje ya zubar, kafin ya dawo ya ci gaba da kalmar shahada. Alhaji Ayuba da ya tashi nan ɗazu, babansa mahaifinsa, na san sanda abin ya faru, a nan asibiti yake, aka kunna mai TV yana kallon abin nan ba sai ya sunkuyar da kai, aka yi ta mai kalmar shahada bai yi ba.
Da Allah ya ba da sa'a, ana cikin tibin nan na wulƙawa na wulƙawa, sai lokacin sallah yayi, sai aka sanyo lokacin sallah, aka sanyo Ka'aba, ya juya ya kalli Ka'aba ya murmushi, daga ne kama kalmar shahada ya mutu. Ni ban ga amfanin da TV yake ma mara lafiyan da jikin shi ya tsanani a cikin abin nan ɗin shi ba. Kuma wani lokaci kai ka biya kuɗi ma da kanka a asibitin. Dan yawanci asibitin gwamnati ma TV, ina TV ko ina wani TV to ma da shi ba wani abu ba ne ku ittifaki. Balle wannan kai ka kai dan uwanka asibiti ka ba da kuɗi aka kunna mai TV, sai ka ce ba mu da buƙatar TV nan. Idan su biyu ne, tunda suna ci akwai two bedded room ne ko menene, mutum biyu, shi ɗayan mayan TV ne, shi kuma wannan bai so, sai a ji a nemo wani mayan TV a haɗa waɗannan, a nemi wanda bai son TV kuma abin nan. Ko kuma ka daure ka kama ɗaki kai kaɗai, babanka kai kaɗai ko mamanka kai kaɗai, saboda a raba ta da wannan masifa. Waɗannan sun ce su suna son TV, kuma mara lafiya yanzu ta TV yake ko ta kanshi? Amma sai a zo a sa mai wani abu ya ta kallo a banza, bai ma san me ake cewa ba, bai ma san me yake ba, saboda dai shedan ya riga ya shirya wa mutane irin wannan abu. Ko hotuna. Ran nan da muka yi irin wannan karatun, daga Kano aka kira ni, wani shi ma aka ce an zo dalilin masu karatun da muka jin ne, shi ma aka aje shi a asibiti, da aka raba shi da waɗannan abubuwan da ya dinga kalmar shahada har ya mutu. Daga Kano aka kira ni kwanaki da muka yi shi irin wannan magana nan wurin. Saboda haka in za ku ji, ku ji, amma dai gatar da za ka yi ma mutum ba gatar da ta kai gatar da lokacin da ka fuskanci mutum zai bar duniya, ka yi mai duka sanadin da Allah zai taimake shi ya cika da kalmar shahada, ka gama mai gata. Amma kai dalilin hana shi wannan kalmar shahada, ka ce kuma gata kai mai, to wannan ko dai jahilci ko mukabara. Tunda da yawa wasu ba wai ba su sani ba ne, suna sane. To ko dai mutum ya sani ko kuma ya ƙi gaskiya bayan ya sani. Amma wannan abu tabbas, tunda Jibrilu ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shigo ba, bayan sun yi alkawari zai shigo, ya tambaye shi, ya fita ya gan shi a waje, yaya baka shigo ba? Ya ce mu jama'an mala'iku ba ma shiga gidan da yake akwai hoto ko kare a ciki. Kare a gidana? Ashe wani ɗan kwikwiyo ya zo ya shige ɗakin manzon Allah ba sani ba, aka koro shi. Har ma annabi wata rana sai da ya ce in ba dan jinsin karnuka kas su ɓace ba, da na sa duk an kashe su a Madina gaba ɗaya, da na raba Madina da karnuka. To me yasa mutum zai zo ya aje? To kuma balle kuma bakin kare, bakin kare da bakar mage, wannan babu shakka da hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shedanu ne. Kuma nan cikin unguwanni ni da kaina na lura da irin waɗannan abubuwan. Wani lokaci za ka ga gidan da yake akwai bakin kare, in aka fara kiran sallah wani sai tashi ta ihu, bai so a kira sallan ma, ana gamawa ya shiru. In an fara ya ta ihu, a kira as-salatu ya ta ihu, a kira ta biyun ya ta ihu, amma da an gama ya shiru. In ko ya ji kiɗi matsiyacin bai ihu, amma da ya ji an fara kiran sallah ya fara ya ta yi. Na zauna unguwanni da yawa na a nan Abakwa, na san wani sanda na zauna nan a unguwan Dosa, yanzu haka akwai wani kusa da inda ya ji kiran sallah da ya fara ihu, ya dinga ihu yana ƙara. Alhaji lawal, kai ma ka san shi ko? Eh, karen ko? To kaji ko? To banda wannan ma can gaba ma ɗayan gidan da nake akwai wani shi ma da an fara kiran sallah daga masallacin Sheikh Jafar haka zai fara ihu. To kaga kai zaka ji shi, saboda kai sanda kake zuwa kiran sallah ma gari na natse, da ka fara ya fara ihu shi ma ina ji. Ka ji ka to ga mai kiran sallan nan ma da fara saboda ka sun kulla shi da bakin karen nan. Eh, to ka ji ko? Da ya ji an fara kiran sallah da ya fara ihu, amma in ya ji an wuce da gugum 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 yana ihu. Amma wallahi da ya ji an fara kiran Allahu akbar zai fara ya dinga ihu yana gumza, har ana kuma gama kiran sallan nan zai shiru. In za a fara an jima ma ya ci gaba da ƙara. To kuma da ka je ka ga wane kare ne mai yin wannan, zaka ga baki ne. To kuma wanda suka girman nan ai da sun sani ko me za a haɗa na mugun sharri da ya fi tsanani, za a ce ne a nemo fatan baƙin kare ko baƙan mage, baƙin mazuru, a nemo a haɗa da shi. Saboda haka shaidanu ne waɗannan. Idan an tambaye ka wani wuri inda aka gani, ka ɗauki littafin Sheikh Wahid Abdulsalam Bali wanda yake ce Wiqayatul Insan min aljinni wa Shaitan. A ciki zaka gani ya kawo shaidanu, alamomin da za ya tabbatar da cewa da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin kare da bakan mage shaidanu ne. Saboda haka mutane su yi hankali da su, su yi takatsantsan da su. Ya fito ko? Na?
Irin wannan tunda mutum ya ji wannan hadisin, Ya halatta mutum ya haɗa musu guba ya ba su?
Ya kore su dai can kawai, ba masu cinyewa su cinye.
Ko mutum ya kora su za ga
Za su je su ɗauki wani ko? To gaskiya dai zaman su kan ba su da amfani dai, mutum ya san yadda zai da su. Amma kam gaskiya gara dai a raba su da abun nan ɗin nan, don gaskiya kashe su irin wannan, ko da an ce a kalbul aqur, mahaukacin kare mai cizo, to wannan shi shedan ne ma. Shi wancan aqur saboda cizon shi aka ce a kashe shi, to wannan shedani ba aka ga min babu aula a bar shi cikin gida kara kashe su, saboda ba su da amfani. Dan in suna cikin gidan nan to zai wahala ba su cutar da wani ba kuma, tunda shedanu ne, kuma dole shedanu su. Saboda haka yara ƙanana ga bakan mage a cikin gida za su yi masu illa. Yara mata masu tsoro ga bakan mage ko bakin kare, shedanu ne, za su iya ma mutane illa, shedanu ne. Ya fito ko? To shine wannan. To haka kada a aje wa nahwi zalika. Sannan na uku, al-ihtifazu bisuwar min dhawatil arwah lidhikra ala warqin aw mujassama. Mutum ya tsatsare ya ajiye hotuna a bango, a ajijiye su, a rarrataye su, wai saboda tunawa da waɗanda suka mutu. Mutanen da suke da rai a daddauki hotunansu, ko wasu abu da mutane suke so su daddauki hotunansu su aje ala waraqin, a takaddu kamar yadda ake enlargement a sa a bango, aw mujassama, ko a yi jikinsu ma, a yi portrait kenan, a yi su sosai, a yi su da mutum mutumi a sa. Wannan laifi ne. Al-ihtifazu biha lidhikra la yasugu wa la yahillu. A ajijiye hotuna a bango, a rarrataya su jikin bango ko ina, wai saboda tunawa ko abun nan ba ne, wannan bai dace ba kuma bai halatta. Da annal muslima ma'amurun bi tamsiha wa taksir tamathil, domin shi musulmi an umarce shi ya goge waɗannan hotunan, ya kakkarya mutum mutumi, wa tasawiril mujassama, da hotuna waɗanda aka yi masu jiki irin wanda kaman waɗannan abun. Wala ya sugu ibqa'u hadan, haka bai halatta aje su ba. Wa taqaddamat al ahadith fil amri bi ibadiha, hadisai sun gabata akan umarni a nisantar da su, wa naqdiha, koko a yaga su, a warware su, wa tamsiha, min amrihi wa fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam, daga umarni da kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka kaga irin waɗannan abubuwa yanzu inda can ba san su ba, kuma ga su ne yanzu ana gani. Tunda ko kwanan nan na gani da ake magana maulidi, ana nuno wasu 'yan sufiya suna ta sa hotunan Inyas a ƙasa, suna dangwa, suna sa goshin suna san kun gani ma ba ba ne boyayye. Wasu hoton na gaban suna zuwa suna roƙo, suna sa kai ƙasa. Wasu ma hoton su kusa da shi, wani ma ɗaukan shi ɗora bisa hoton yana kiran Iyas. Wannan ba daidai ba ne. Abu na huɗu, baiwa adawati taswiri liman yasta'miluha fi muharramin. To za a iya sai da kayan wannan hotunan ko kayan sassaƙa wannan ga wanda aka san zai je amfani da su wajen wannan haram, a saida masa. Yajibu an yashtani ba zalika, wajibi ne mutum ya nisanci wannan. Lima rawa Daruqutni wa ghayruhu, saboda abin da Imamu Daruqutni ya ruwaito da wani su, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha idha harrama shay'an harrama thamanahu. Allah tabaraka wa ta'ala in har ya haramta abu, to kuɗin abun ma haram ne, ya haramta kuɗin abun ma. Dan wani zai zo ya ce shi ba zai aje kare ba, amma kare shi ta haihu kuma ya riƙa sai da yan kwikwiyon yana kashe kuɗin, ya ce ai shi bai aje karen ba amma kuma kwikwiyon yake saidawa. Ai wannan shine matsala, ba mage ba miyau, baka sai da abun ba sannan ka sai da yan kwikwiyo. Duk da yanzu wasu su sana'an su kenan, wani shi ya je ya saro karnukan ma a Turai, nan yana zuwa suna haihuwa yana ci gaba da saidawa yan kwikwiyo da kuɗi maƙudan kuɗi. Saboda haka waɗannan haram ne. Mutum ya ce sana'an shi. Abubuwa uku ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana haramun ne cin kuɗin waɗannan abubuwa. Na farko aka ce maharul baghi, sannan wannan wato kuɗin da yake wannan zata macen da take bata kame kanta ba, tana yawon banza, ko ta tafiyar ta tafi Abuja, ta tafi ina ne, ta tafi ina ne, iyayenta ma an tambaye su ce tana nan on her own. To wannan ba a cin kyautarta, ko turarenta ba a shaƙa. In aka shaƙi ƙamshin turarenta ma an shaƙi haram. An gaya mana nan magabata, ko da aka zo cikin Madarijus Salikin muna karatu kwanaki, sai da aka nuna mana da kunne da hanci da ido da baki da hannu da ƙafafu da ita kanta zuciyar da take can ciki, To dole akwai aikace-aikacen da aka ce ta yi da wanda aka ce ta tsare. Ido an hana shi kada ya riƙa kakkallo abubuwa, idan ya sa idon nan ya koma kallon shi irin an da aka halatta ne, kallon Qur'ani, littafin Allah, sunnan manzon Allah ya karanta. Amma ya ta kallon haram an hana. Kunne aka hana shi jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, aka ce ya saurari kiran sallah lokacin da ake kiran sallah, ya maimaita, ya riƙa sauraren karatun Qur'ani daga wasu, duka waɗannan. A taƙaice dai kada mu tsawaita, har aka zo hanci. Hanci aka ce ya shaƙi abin da ya halatta, abin da bai halatta ba kai shaƙa. Da wannan yasa aka ce shaƙen turaren haram haram ne. Shi yasa magabata ba sa zama da azzalumai, dan ko turaren su ba sa so su shaƙa. Da in sun shaƙi turaren sun shaƙi matsala. A turare fa akwai matsala in ka shaƙi na azzalumi. Kakka yadda ka riƙa shaƙin turaren mugaye. Umar dan Abdulaziz wata rana an je yaƙi an dawo, sai aka zo da ganima mai yawa, sai aka ce ya je ya kalli ganiman nan. Ya je ya zazzagaya ya kalli sauran abubuwa. Da ya zo shiga wajen inda aka tara turarurruka sai ya toshe hancin shi. Aka ce mashi, mun ga ka toshe hanci. Ya ce eh, saboda za mu shiga wurin turare. To menene matsala? Ya ce baya so ya shaƙi turaren nan kafin a raba ganima, ya zama ya riga sauran mutane shaƙan ƙamshin turaren, ai dan ya shaƙi zalunci, ya yi shaƙen zalunci. To sai ku auna da mu kuma yau namu. To kaga irin waɗannan ko a shaƙe. Saboda haka ita wannan tunda an gane ba mutum ne kirki ba ce, ka a ci kyautarta, ka ai komi nata. Duk da fa wannan karatun mu dai yi kawai a ji ya shiga ta nan ya fita ta nan, sai wanda Allah ya so. Tunda a nan garin akwai matar da tana da 'ya'yanta mata guda uku, biyu sun yi aure, ɗaya ta ƙi aure. In ta tafi gantalinta ta yi wata guda ma ba san inda ta yi ba. Amma in ta tashi dawowa ta dawo da kayan abinci, ta dawo da shinkafa, ta dawo da kaza. Ta zo ta gyara ɗakin maman, ta rushe shi, ta yi mata falo sabo, ta sa mata tiles, ta sa mata talabijin, ta sa mata abubuwa. To in ta zauna sai ta riƙa cewa, oh, inda wannan 'ya'yan su kaɗai ta haifa, ba ta haifi wannan ba, da ta shiga uku. Yawon banzar ta fa take ba aure take ba. Amma ta tafi ta dawo da dukiya, babu abun nan. Akwai wani tsoho injiniya ne da muna haɗuwa da shi a masallacin can, masallacin Sheikh Jafar. Ina nan zaka shan shi wannan Ismail, wani dattijo injiniya haka yana wani ya ban ya ma rasu ko? Yau wannan wajen askwala yake gidan shi. Yawwa, barakallahu fikum. Kun gane shi ko? Yau in ya fito yana zuwa ya zauna wajen mai shagon nan lokaci nan yake zama mu gaisa da shi. Kullun da yana zuwa ya zauna baya da wuri can yake zama. Ya rasu ko? Allah ya ji kansa. Hannan ya taba zuwa. To shi wata rana wannan yake ce mai, yake ce kai, shi yana da jarabawa. Ya ce ya tashi da wadatar shi da abun nan ɗin shi, amma dalilin 'ya'yan shi yana cikin masifa, saboda yana da 'ya'ya mata. Dole dalilin su ya so ya auri wata matan ya koma, saboda bai ma son ya riƙa ganin abin da suke yi. Yayi yayi da su su yi aure sun ki. Radda ma ya masu magana aure, to sai su haɗu da maman su yi mai rashin mutunci na ƙarshe. Ce wallahi malam, ka je gidana ɗaki guda suka tara na kayan sawa kawai, wasu ko sawa ba su yi ba. In suka tafi Abuja sai mun gansu su dawo da suna da motoci, suna da abin nan, sun zo sun cika gidansu da ɗaki guda gare su na sa kaya kawai, tsumman su kawai na zuba na sawa kayan su ne. Ya ce yayi yayi da yaran nan malam su ma in ran da ya masu magana aure tab, maman sai su taru su ce aure me za su ci a aure? Ka abin da suke ta samu nan me za su samu? In sun yi aure me za su samu? Ga waɗannan abubuwa. Ashe ya mutu ma. Ya yi ta kuka. Dattijo ne bi ma'anar kalma na gaya muku, hannan ya zo wata rana, kuma ya zo da ya zo sai da ya kuka. Ya zo ya fara gaya ma matsalolin shi, to wannan abubuwa da yanzu ba da za da su, a riga an wuce. Yaran nan ba kama za ya buge su ba, sun zama manya. Guda uku gare shi waɗanda haka suke, guda ɗaya ce ina jin ta fita daga cikinsu, kuma su ne manya, sai abin da suka ga dama. To ya ma mutu a shi. To saboda haka kaga waɗannan abubuwan ba a cin kuɗin waɗannan, ba a da yawa mutane ba su damu da waɗannan abubuwan ba, amma mutum zai damu ranar da ya shiga hannu. Domin Ƙur'ani da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Ba fa faɗa za da Allah kare iyalai daga wutan nan ba, a'a, mi aka yi masu? Ciyar da yara da shayar da su da ba su abinci da ba su wurin kwana da ba su kaza, yana ɗaya daga cikin wannan, amma fa ba shine ginshiki ba. Wallahi ina gaya muku maganan nan mirara wa tikraran, duk yaron da ko yarinyan da baka sanar da ita Allah ba, baka sanar da ita manzon Allah ba, baka nuna mata ta so Allah ba, baka nuna masa so manzon Allah ba, Wallahi ranar lahira idan suka ga za su shiga wuta sai sun cikume ka. Ba yadda za a yi su bari su shiga wuta haka nan, za su ce ya baka gaya masu ba. In dan ka ce ka ciyar da su ko ka shayar da su a banza ne. Da yawa mutane an ce su kare kansu da iyalansu daga wuta, sai sun sa su makaranta mai kyau, sun sa su menene, suna biya masu makaranta, har ma sun kai su ƙasar waje saboda kula. Ai da kuka kai su ƙasar wajen ma ƙara halakar da su kuka yi. Tun da nan na gaya maku ran nan na fita nan wani ya tarma yana yi magana, akwai abokinsu yanzu ya je ya tadda ɗan shi, sai ya zo zai ma ci abinci kawai ya yi adda kiristoci ya yi haka, ya ce mashi kai bismillah za ka ce, ce all the same, ce shi ba zai ce wani bismillah ba, duk ɗaya ne, ce ba zai ce ba. To ka gaya man yadda zai da wannan. Sannan ya ga ɗaya kuma ya ce shi bai sallah ma kwata-kwata, sai kawai ya tashi kawai da safe kawai wanke baki brush kawai zai fita, ya ce mai kai ba za ka yi sallah ba, ka zo ka yi sallah, ya ce kai sallah yana zuwa. Kuma an kai su ne duk fa dan a samu wani abun nan ba, har mutum ya ce wai shi ya kai su can suna karatu kyauta saboda haka yayi saving kuɗi, yayi wane ne yayi wane kuɗin da zaka mutu ka bar su a banza su zo su kwasa su zubar da su. Kuɗin da ka wuce, ka wuce cin abinci, ka wuce sha, ka wuce sutura, ka wuce gidan kwana, ka wuce motan shiga, kada ta ƙara tara wasu kuɗin. Kuma yaran da kake tara mawa suna ta nema tun kana nan ma su zama ba musulmi ba. To ka gaya min amfanin wannan abin da zaka aje musu. Haka iyaye, mutum yana da iyayen shi, wai an ce kula da iyayen shi sai ya tunanin ya ba su ci, ya ba su sha, ya ba su komi, shine ya kula da su. Sai ka dawo ka kula da su irin yadda suke kula da kai sadda kake yaro. Shine rabbir hamhuma kama rabbayani saghira, ka ji tausayin su kamar yadda suka ji tausayina ina dan ƙarami suka rene ni. To yanzu kai ne zaka riƙa saita su, ka koya masu yadda za su yi abin da za su tsira a lahira, ka nuna masu mahimmancin abin da za su riƙa faɗi don su samu lada mai yawa, tunda yanzu sun tsufa ba su da ƙarfi. Nan muka yi magana Ummu Hani da ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita tana da girman ta, annabi shi yana yaro, sannan yanzu ƴar uwar shi ce ta zo ta ce mai na tsufa, ga yaman abin da zan riƙa yi wanda a matsayina na tsofuwa. Ya ce ki riƙa cewa subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah allahu akbar, kullun ki yi 100. Idan kika yi waɗannan za a baki kaman kin yi sadaka da manya-manyan raƙuma ɗari ɗari kullum. To abinci aka ta ce a bata, abinci ne aka nuna mata ta yi na? Ko na ban ji ba. Oh, to kaga ba abin na aka bai dai mana fitsari ba ko? To saboda kaga waɗannan abubuwan su ya kamata mutum ya nuna ma iyayensa, ya nuna mahaifansa. Bayan ka ba su abincin, ka ba su abin da kake gani, ka koya masu yadda za su riƙa yin tasbihi, ka nuna masu yadda za su karanta Fatiha, ka saurara ka ji kirkin ka, amma ya riga wannan. In ka kyautata masu, ka ne masu kirki, ka zo ka ce masu wannan za su, ka koya masu tasbihi, ka koya masu yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yin wannan shi zai sa su samu daraja. Idan suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati guda ɗaya, Allah zai masu 10. Salatin Allah guda ɗaya ya fi ma mutum duk duniya da abin da ke cikin duniya. To kai ka koya masu suna yawan yi, sun shiga cikin halin a wannan suna yawan la ilaha illallah, suka saba da sun ganka ma sai su riƙa faɗi. Sun saba kana ce masu mama ko baba, ka ce la ilaha illallah, da sun ganka sai su faɗi, har su tambaya na faɗi ya fito sosai, a ce ya fito. Da haka sai ga Allah ya taimake su sun cika da ita. Ba taimakon da za a yi masu kaman wannan. Duk mutumin da yake da mamacinsa na mahaifinsa ne ko mahaifiyarsa, ya tuna cewa amma ranar da za su rabu Allah ya taimake shi ya mutu da kalmar shahada, yakan ji sauƙin mutuwan nan, yayi murna akan cewa baya murna da suka rabu, amma yana murna da kuma halin da mutuwar shi ta samu. Shi ma da yake rayan guri yake in tashi mutuwar ta yi, Allah ya sa ya samu irin wannan. To amma da haka rana ɗaya kawai za a yi abun, ba tarbiyyantar da mutum abu ba. Idan mutum aka saba mai da abu, zaka ga ya saba bai jin wahalarsa. Ya saba da ambaton Allah. Nan fa muka yi magana cewa wani mai biredi an zo wurinsa, Imam Ahmad ya zo wurinsa ya tambaye shi me yasa bai gajiya da subhanallahi walhamdulillah, ya ce saboda tun yana ƙarami ya saba. Saboda haka yadda bai gajiya da lumfashi haka bai gajiya da faɗin su, saboda ya saba. Amma yanzu da an ce mutum yi kaza zaka ji ya ji ba zai iya ba, da ya ce kaza ce zai kasa. Da ka saba da shi tuntuni sai ma wahala ba za ka maimaita ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mu dai muna godiya da wannan karatu da kake mana.
Allah dai ya taimake mu.
Allah ta kuma sannan malam, ai daga cikin da yawa daga cikin muna suna ɗebo ƴaƴansu da iyayensu ana zuwa nan da su.
To.
Amma akar makallahu, gaskiya tsakanin da Allah, ni dai a iya fahimta na, gaskiya malam, wato wannan karatu da ake yi na ɓangaren neman abinci shine na wannan.
Je kada mun gane.
Gaskiya malam, mu dai ba mu san yana al'amarin ba. Za ka karanta da ɗanka, za ka samu mahaddata Alƙur'ani a gidanka, matan da mazan za ka samu sun yi karatun gwargwadon hali, wani ma baka ma kai karatun su ba. Ga su nan muna da su da yawa, amma gaskiya malam, mu ne fito ya gaya maka halin da yake cikin gidansa ko ka yi da
Abin da ya sa abin yake, karatun ne kawai aka yi bai shiga zuciya ba. Ana yi ne bai shiga zuciya, kuma lokacin da ake koya mutanen ba a damu da ya shiga zuciyan ba, kawai kowa abin da ya damu da shi ya iya. Ya fito don ya yi gasa, ya fito don a ce shi ma ba yana da shi. Amma shi yasa ka gani a Kitabul Ilmi, tashin farko da aka ba ɗalibin ilimi, na ce tun farko sadda zai fara ilimin nan ya wanke zuciyar shi, ya zama dan Allah zai wannan ilimin. To wannan matsalar ce aka rasa. Ko makaranta ce ana karantar da karatu, ana karantar da abu, babu tarbiyya. Ka duba fa, mai tarbiyya ce waye manufan karatu a karanta shi a littafi, ya taso daga littafin ya shiga zukata, sannan daga nan ya shiga kan gaɓoɓi, to shine an ci nasara. Amma in dan karatu kawai an ɗauka an karanta a littafin, mutum ya ɗauka ta karanta bai shiga zuciya shi ba, zai samu abu ba. Ko ba da ikhlasi ba, ba da niyya ba aka yi, to ya za ya samu amfani? Babu ikhlasi ne, ba saboda Allah aka yi ba. Ko kuma an yi shi gashi nan bai shiga zukata ba, shine babban illan. Ko kuma ana yin karatun ana saɓaninsa, an zo an karantar da abu gashi gashi ga yadda yake, an zo gida kuma ba shi ake aikata ba, an saba, kowa yana yadda ya ga dama, ba shi kenan ba, dole ya fita. Ka duba fa, mutum ne ya iya karatu kuma yana jin kiɗi, to ya za a yi karatun ya zauna? Ƙur'ani bai zama in dai akwai kiɗi. Shi Ƙur'ani sai dai ya tafi ya bar wurin, ko a bar kiɗi shi ya zauna, ko a yi ta jin kiɗi shi kuma ya tafi. Yana nan cikin Igasatul Lafan. To duk waɗannan sauran abubuwan kuma haka suke. In ana so wannan ya zauna, sai dai a bar wannan. In ko shi aka kirke, to shi ko Qur'ani ya tafi sa. Bushe bushe, kaɗe kaɗe, waƙe waƙe, duka ga nan. Ba ma ko gardama idan aka ce maka yawan sautin kiɗe kiɗe da ake ji ya linka yawan sautin Qur'ani da ake ji, ko ba haka ba ne? Fi akathariyar mutane ko baka ji ba sai an ji yadda kai. To mutum ma da a wayar sama ya kasa riƙewa ya bar ya daina jin kiɗi a wayar sama, sai ya sa kiɗi sannan a riƙa kiran shi da shi, kuma bai damu ba. Bayan kuma wayoyin nan in da can na farko da suka zo ba su da kayan abubuwa, ai mun san sadda wayoyin suka zo, irin wannan Alcatel ɗin da waye waye da suka zo farko, ai wannan duk kaɗe kaɗe gare su, ba wani abin da zaka ma iya canza. Ba su ma zo da wurin sa memory ba, balle ka ce zaka sa abin nan ba. Haka suka zo farko lokacin da ake sai da kati 30,000 da wani abu. Waɗannan lokacin duk wanda ka samu ƙiƙi ƙiƙi zaka ji kawai a ciki. Amma daga baya yanzu da suka aka ci gaba, waya na da memory ta, tana da abubuwan da kake so. Kai za ka zo in ka samo ta ga yadda ta fito da kaɗe kaɗe, ka cire shi ka sa wanda kake so, wanda ya daidai da abinka. To amma mutane ba sa yi. Wani kiɗin ne ya fi so kuma ya kaɗa a cikin masallaci bai damu ba. Dole a samu matsala, mala Aliyu. Amin. Na? To sim, o shi sim ɗin abin. To ko ita wayan sadda ta fito ba sai da aka mai da mu kamar shanu ba. Sadda fa ta fito katin iya daga na 1,500 sai na 750. Kuma in ka sa su baka ranar da zaka cinye shi. In baka cinye shi ba kwanakin nan ya tsaya kenan, sai dai in ka tada shi kuma ka ba a taɓa yin haka ba wani wuri sai nan. Saboda mu dama wanda suka shigo da masu abun daga cuta ne zuwa cuta. Bala'in macuta ne 'yan Najeriya. In yanzu kaga irin cutar da MTN ta yi mutane daga wancan lokacin zuwa sadda suka abin nan, Allah kada ya san iyakarta. A sa kati daga 1,500 sai 750. Sannan in ka sa wannan kwana uku, wannan kwana kaza, in ba kai magana ba yana nan a ciki, amma ba kai saka kira ba, sai dai ka sa wani kuma, sannan ka ɗora, sannan kuma ba za ka wuce kwana kaza ba in baka cinye shi ba, shi ma dole ka ta cinyewa kana sayan wani sabo. Azzaluman banza kawai, mugaye. To wallahi sai an je lahira su biya mutane. Ai wannan zalunci ne ai. Ba wai halal suka ci ba, ba halal ba ne. Saboda tursasa ma ake yi, dole ka saya. In kana son ka ci gaba da magana dole ka saya. Kwana kaza a baka time. To me yasa yanzu da suka canza din ba ai wannan ba ka ba wannan din? Ai kaga wancan ba gaskiya ba ne kenan. Da gaskiya ne ai har yanzu haka za ta yi. To me yasa yanzu kake da yancin ka sa katin ka sai sadda ka ga nama, kai magana ka sadda ka ga nama, in ba kai magana ba yana nan bai kare ba. Me yasa yanzu aka yi haka da can ba yi ba? Ba saboda ba gaskiya ba ne wancan din. Ko ba mu san yadda kun manta ne yadda aka yi? To shi katin kuma da aka riƙa saida mu mutane da wannan kuɗin, a lokacin haka ake saida shi a wata duniya? To Amma suka ta saida wannan ɗan ɓallin abin da ake saidawa ya kai har 30,000 da wani abu, aka dawo yanzu kana sayan shi ma a naira, ka sayi ma ɗaya a baka huɗu, kyauta ma a baka. Ba cuta ba ne? Cuta ce. A ciniki akwai ciniki wanda za a ce kana so, akwai gabnu. In aka yi ma wani irin bugu a ciniki a musulunci an zalunce ka ne. Abin da za a saida 1,000 ka saida ma shi 100,000, ko kai ka yadda aka yi ma wannan cinikin, in aka gano amma haka za a warware cinikin nan dan an cuce ka ne. Zalunci ne aka yi ma. To gora ce, ai shine gabnu dama. To gora ko za ta dawo kansu. Lahira kawai za a je, shine wahala. Zalunci ne. Aka ɗauki mutane kamar shanu kuma suka yi tabi. Ba abin nan ba, ga sunan komi da komi yanzu ya zama abin nan ba, su fito da abin da ƙarya ne, an san ba haka ba ne, suka yi ta zaluntar mutane. Saboda aka waɗannan abubuwa da gashi nan, baiwa adwatit taswir da wannan ba, shine mun gama wannan ko? Saboda haka kada a ci kuɗin. Mun ce kuɗin karuwa ba za a ci ba, sai kuɗin boka. Shine wannan abun nan ba, wannan abun nan kayan kuturu, wannan boka. Boka idan ya ba da kyauta, an san boka ne bai da sana'a sai ta bokanci sai kaza, ko ya ba da kyauta ba za a ci ba. In ko mutum ya ci, ya ci ma kanshi. Ko makwabcinka ne ya yanko rago, kana ganin maza da mata na shiga gidan shi, a shiga ai kuskus ai kaza a fito, sannan juma'a ta yi ya yanke rago ya raba maku cinya cinya gida ka karɓa ka ci, to ka ci ma kanka bala'i. To daga nan sai kuɗin kare. Waɗannan guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin su kwata kwata. Ba a zuwa an shi kyautar su, ba a cin kayan su, ba a cin abun nan ɗin su, ba a hudda da su. Na biri a bai cikin abun nan ba, ba a ci, sai dai kai kana so. Na? Na? Kuɗin shi? Na me? Haram, tunda haram ne cin shi, ba za a ci kuɗin shi ba, ba za a karɓa ba. A ji a farauto shi. Ina ci Allah guburo ne wani ya taɓa magana, kaga Allah guburo yau muna ta kusa da shi yau. Sai da kai ba ɗin wata ila ya ce ya samu ɗan uwa. Ɗan uwanka ne? Ina Malam Sani yau ai bai jin magana, ƙyale shi kawai, in ya ga dama wata rana ai aka yake. Na Malam Sani? Ai ba zai yadda ya magana ba Malam Sani, ya riga ya ji an ce za a sai mai littafi da kuɗi shi na zai yadda ya riƙa. Ya za a ce ba zai zo karatun kuwa ba, tun da dai karatun nan zai ja a riƙa kashe man kuɗi, to a bari ba zan zo ba. Eh?
Akan kalla, akwai mutum da nake girmama a unguwar mu, faskare yake wallahi, sallah ta zo ya shi ba zawara ce ta kame rago ce wallahi baya so.
To ka ji ko? Ya san inda take.
Wallahi ce baya so.
Ca akwai wani mutum da yake girmama unguwarsu, faskare yake, amma ɗiyar shi da sallah ta zo ta kawo mai rago ce bai so. To ko je ba mun yi magana ba wanda ke aiki gidan giya? Iyayensu ba abin da bai kawo masu ba, suka ce kuɗin giya su ci kuɗin giya, Allah ya kiyaye. Ya biya masu Maka, suka ce ba za su ba. Ya zo gina masallaci, baban da kanshi ke cewa wanda duk ke so kada ya sallah to ya shiga na masallaci, wallahi masallacin dan giya ne, shi ba zai shiga masallacin dan giya ya sallah ba. Akwai mutane har yanzu bayan Allah. To wallahi tunda sun ce mai ya ba aiki gidan giya ya ki, to kyautar shi ba su so, ya biya haji suka ce ba su so, ya gina masallaci suka ce ba za su yi sallah ciki ba. Kuma da gaske su kuɗin giya tsinannu ne fa, tsinanne ne mai cin su, tsinanne ne mai aikin abun nan burin. An tsine wa mutum sannan su zo su zama tsinannu haka kawai. Na? To ya ki bari kuma ai. Ya ce wai shi kaddara shi kenan shi kuma. A ba ka nan ji aka yi maganan shi kuma hannu ma na baku labari. Ai wannan shi ya ce abokinsu ne je ya faɗi mana. Shi wanda ya faɗi abin ya tafi shi ma ɗazu bai tsaya ba ne. Amma shi ya faɗi ya ce abokinsu ne, an yi an yi da shi ya ce shi destiny ɗin shi kenan. Ya yi ta rubuta neman aiki bai samu ba, kuma yanzu ya samu a ce ya bari. To shi ma wancan baki da baki ma muka yi magana da shi. Dan ma kan in sha wahala ya ce malam kaga duk wa'azin da za ka yi min wallahi ta nan zai shiga ya fita ta nan. Domin duk wa'azin da za a yi min amman babana ya yi min, malaman garin mu sun man iya. Ya ce bari dai ka ji ma tsananin abun. Yanzu dalilin wannan abun babana baya cin komi nawa. Kyauta in ne mai bai ansa. Na gina masallaci bai shiga ciki ya sallah. Na ce na biya masu Maka da shi da mamana ya ki zuwa, ya hana mamana ma zuwa. Kuma kaga shi ke da gidan shi baban, in ba ka ba da maman ita sai ta tafi ko? Amma ya ce ba za a yi ba kuma ita ma ba za ta ba. To saboda haka kaga daga nan ma ni ka in sha wahala in ban mai wa'azi ma ba abin da zai ji. To kuma ƙyale shi ne. To me zan masa? In kama shi da duka?
Na ce maka dan kada ma ya ban wahala ya gaya man, to sai in ci gaba da shan wahala ma? To Allah ya ba mu mafita. Wa fil hadith al-akhar an-nahyu an thaman al-asnam. A wani hadisin an hana mutum cin kuɗin gumaka, kamar yanzu waɗanda da suke zama nan, kamar wanda ya san da unguwan doki ko za ga sun zo suna yin hoton, suna yin dawakai da wannan abun silver da wannan abun, su goga su sassaka su kai kuma Daba Hotel da su yi ta saidawa, ana tattara tura ana zuwa na ta sayi. Kuma mutum sana'a shi kenan, ya ci nan ya sha nan, haram ne. وقد قال أهل العلم المتقدمين والمتأخرين، malamai masu ilimi na da can da na yanzu sun ce inna bai'a suwaril manhiyu anhu, sai da waɗannan irin hotuna a riƙa saidawa an hana, wa thamanuha haramun, kuɗin su ma haram ne. Wala shakka anna alihatan, ay anna alihan ko ali mina ku ya ce anna aliha menene, anna aliha laha, alihatan laha ko anna alataha ko waɗannan kayan da ake yi da su, waɗannan kayan da ake zuwa abun nan ɗinsa da su abun nan ba, to wannan laha hukumuha li amri nabi sallallahu alaihi wasallam bi kathari awanil khamr, anna alatiha, kayan da aka yi da waɗannan abubuwan, in an yi wani abu da shi, kamar misali a ce an yi wani abu na mutum mutumi ko irin ɗan doki da ake yi da mata na yin su yi wata agwagwa agwagwa a ajiye ta cikin kayan abun nan, ko a yi wasu kaman wannan tsuntsu masu dogayen wuyan nan, ko a yi su a sassa a ajije zalbe, duk irin su waɗannan da irin wannan abun nan ba. To ko dukansu wannan yin su in an yi su wani abu da shi, duk hukuncinsa iri ɗaya ne, hukuncinsu a kakkarya su, kamar yadda annabi ya ce a faffasa bi ƙasar awanil khumri, ya ce a faffasa ƙoren giya. Ya fito ko? To wannan ya ƙare, a ɗan ƙara kaɗan ko? Akhta'u usariyya, sai kurakurai na cikin gida na iyali. Akwai kurakurai wanda shari'a take kallo, waɗanda kurakurai ne na cikin gida. A ba dole a gama ba, inda aka ɗan gutsura ai sai mu rage. Wa alaikum salam.
Yanzu kan masu yin kalanda irin na passing out su masu.
Tun da aka faɗi wannan abin baka zo nan ba sai yanzu da muka gama har mun fita iyali. Eh, kuma fa ka san hukunci? Ba ka san hukunci ba? Ka ji shi. Na fa san kowa ne ne kai. Kuma ka san hukunci kai da ma malami ne kana wazi. Ne ba so kake ka ce ba a faɗi wannan ba, ai wannan abu ne sananne ma wurinka. Hotuna da kalan duk hotuna ba su aka yi ta magana tun farko wanda za a zo a sagalgale da wane ne duk da wane ne, kuma fa ba yanzu ka zo ba. Ya ma sani fa kan ma ka sha wahala, ya san ansa. Akhta'un usariyya, kurakurai wanda suka shafi iyali, su za a yi magana yanzu. An gama hoto, ku kyala wancan, an gama hoto ne ba so kuke a rufe a kwana nan ba. Na ɗaya, adamul infaqi bainar zawjaini, ittifaqi, adamul ittifaqi bainar zawjaini, rashin samun haɗin kai, wa itharatil mashakil li adna sababin, da tado da mushkiloli, rikici da wani abun da bai taka kara ya karya ba, wa tasahul bil ishrati bil ma'ruf, da yin sako-sako wajen zamantakewa irin wanda aka sani na shari'a. Ba abu ba ne wanda yake boyayye. Na san wasu ku sun gani kwanan nan aka nuno wata mata ta fita, ce ta fito daga gidan miji, aka yi hira da ita, ta ce ita da ta samu mijin da ta samu, ta samu mijin da bata taba ganin hali irin nashi ba, duk da ita ma ba mu san nata ba, tunda yanzu ita ce aka yi hira da ita. Amma ta ce tunda ta zo satin farko da aka kawo ta amarya, ta gane lalle ta yi kuskure wajen auro shi, domin ita da aka zo ba ma girkin ta ba ne, ta ce da ya zo ya tadda tana bacci, ya ɗebo ruwan sanyi farko ya kwara mata, sannan ya kife ta da mari. Ya ce shi ba a bacci a gidan shi sai ya dawo ko ƙarfe nawa ne ta. Sannan yanzu zai fita daga gida sai ya ɗebo ɗan abinci ya gwada ya basu, ya ce ga kuɗi kuma a yi kaza a rage bai canji sai ya dawo. Shi radda ya ga dama ya ci abincin gidan, radda bai ga dama ba ya zo da ƙwan shi da abun nan ɗin shi, da ƙwai da naman shi da kayan abun nan ɗin shi, ya zo gaban su ya ce su ta ce sai mu je gaban shi mu tsutsugunna kamar maguna, muna ta kallo, ya yi ta ci, ya yi ta ci, bai san ma kowa, kuma yana ci yana maku labari, sai kun yi hira har ƙarfe 2 na dare, ko girkin ki ne ko ba girkin ki ba ne, dan ta tadda wata. Sannan kuma dole in ya shigo gida kafin kwabo ki rugo da gudu ki zo ki durƙusa gaban shi, kuma shi ansa ɗaya yake badawa. Idan aka ya dawo aka faɗi gaban shi aka durƙusa na aka ce sanin da zuwa, in ya ce yau, daga nan ya gama magana. Eh, Bai san ba ruwan shi. In ko kika yi bacci kafin ya dawo, ki sha ruwan sanyi, ki sha mari. Sannan idan ya tashi zai tafi kasu, zai fita harkar shi, shi kuma ko cikin bayi kike, in dai kika ji motsi, ba zai ce maku zai tafi ba, amma ku ne za ku kasa kunne ku ji motsi. Da yayi waje ku rugo da gudu kuna sai ka dawo. Sai in ba ka ban ya dawo ya faffalla maki mari, ya ce ba kya ji na fita kika baki man sallama ba. Aha, ba ku ganta ba ne? Ba kun ganta ba bututu? To sun gani, kowa ya gani ai. Tana ba da labari, ta ce haka ake zaman nan. Ta aka ko satin ta uku ne ko nawa ne, ita dai yanzu ta ji ba za ta iya ba kawai, dole yanzu so take a kwatan mata yancin ta ta fita daga gidan nan. Sai faffalla wa mutum mari, ya zo ya ci kaza, ya ci naman shi, ya ci nama, ku tsugunna kamar maguna gaban shi, kiwu bai ko gutsuran muku, ya san maku tab. Ce ina ba zai san maku ba. Ita dai ta sani ko ba ta bi dai ba yanzu ta faɗi ba. Akwai wanda kwanaki muna magana da wani, ya ce sun je sun yi shari'a ne, ya ce malam kaji, ya ce yan uwarshi tana auren wani mai kuɗi, amma zaman da ake a gidan shine in zai fita kasuwa yana da sto ɗin shi ƙato, duk abinci ne ciki, da masara da shinkafa da wane ne. Radda ya ga dama in ya shiga sto sai ɗebo shinkafa, da rana ita ke ci, amma fa shinkafa da yaji. Sai ba da ya ce a sai man gyaɗa, ga man gyaɗa ɗebo a zuba su, a ce a zuba shinkafa da yaji a ci da rana. Da daddare kuma tuwon masara da wake, miya a sa wake. Su suna cin nama ne sau biyu a shekara, ranar babbar sallah da ranar ƙaramar sallah. Da safe kuma ana shan koko ne da ƙosai gidan shi da siga. Abin da ya na ce koko da ƙosai da siga na raba uku za ku ji. Ya ce in za a ba yaro koko, kowa gidan komin girman ka kofi ɗaya ne naka na koko. To in kana so da siga sai a sama siga, in kana so da ƙosai ba za a sama siga ba, ba za ka haɗa biyu ba. Za ka dole in dai za ka sha koko inda ƙosai kake so, to sai dai ba za ka sha da siga ba. In ko ka anshi siga aka zo, dama za su zo matan su uku ne matan, za su zo su yi ga mai ba da ƙosai, ga mai ba da siga, ga mai ba da kunu. Da an baka kofi ɗaya na kunu, in ta ce siga ka ce siga, ta ɗebo ta zuba ma ta ce wuce. In ko ka ce siga ya ce ƙosai, to ya ce ƙosai sai a baka ƙosai guda uku. Shi ake rabawa da safe, kowa abin da ya sani ya nashi kenan. Shi ko idan ya tafi kasuwa baya cin abincin gidan. Ya je kasuwa dama bai karya, sai ya je kasuwa, ya je kasuwa ya sha shayin shi da kwai da abin nan bai koshi da madara gwangwani ɗaya. In zai dawo da rana, abin nan da rana ya ci shinkafa da salad da kaza. In zai dawo gida kuma ya zo, yana zuwa shi kuma sai aika wajen mai shayi a faso mai kwai da indomi da abin nan ɗinsu, ya zo gaban su kuma duk wanda yake ɗakin ta ya zo na gaban ta ya ta ci. Ya ce kun san abin da ya sa nake maku haka? Su ce, ya ce ni ke nemowa, in ba ni ci wata ran sai dai a nemo ni. To shine matar shi ɗaya ta fara rashin lafiya, ta fara rashin lafiya aka kai ta asibiti Katsina, har Katsina aka kai ta asibiti. Da aka ja kai ta asibiti kawai ya ƙi zuwa, da ƙarshe kawai sai ba da 2,000, ce ga 2,000 nan kawai a bata abin nan ma. To shine yan uwan kullun su bata jari ta cinye, kullun su bata jari ta cinye, saboda ba ga yaya ga waɗannan su bata jari. Nan suka zo suka ce gaskiya su fa halin mutumin nan da bai da su ne, shagunan da yake da shi a Kano da wane ne da abin da yake da su ya fi ƙarfi, mai kuɗi ne bi ma'anar kalima. Saboda haka kawai sai ya zo ya abin nan ba. To saboda haka sai ya ce shi ga ƙa'ida abin nan. To shine suka ce mata in ta ga za ta zauna a haka to ta zauna, amma dai wannan kan mutumin to shi kuma ba ruwan shi, ce ai shi ya ka abin an ce a ba su ne duka. Wani shi da ya ka faɗi irin wannan yana da kuɗin yana da kaza, amma da ya zo aje kuɗin nan baya ci, ƴaƴan buri ma suke to ya mutu ai. To wannan mummunan mu'amala ce, akwai ta da iri. To abin da ya sa kuka ji na ce su matan ai ba a ganta ba, ita ma ba mun ji nata ba ne, shi kuma ba mu gan shi ba, amma dai in a haka ne to mugu ne shi. To amma na gaya maku kuma wanda shi kuma ya zo ya kawo ƙara, shi kuma ya raba rigima tsakanin wata matan da ita da mijin. Ya zo ya auro ta ba a yi sati biyu ba, amma gashi an zo ta ci kuma mai riga, shi kuma yana ta falla mata mari, tana cewa in dai an haifai da jini ya sake ta, ya ce ko an haifai da jinin, saboda haka ya sake ta. To me matsala? Aka ce cefane ya kawo, da ya kawo cefane ya sau cefane ya kawo, bayan da an gama an tun da kun ga wani lokaci mutum ya auri mata yarinya haka, Sai a sati ɗaya ma ba fara girki ba, zai ta sau abubuwa, ya sau ya sau. To bayan an kai sati 2 kuma ya gaji, dole ne ya zama kuma ta fara girki ko. Sai ya ce fa ne ya kawo mata. Ya zo sai da yamma ta yi, shi kuma ya zo zai ci abinci, har ya cire riga ya sagale ya zauna. Ina abinci? Ta ce ban yi ba. Baki yi ba? Ta ce ban yi ba. Ya ce a'a, to ke mi kika ci? Ta ce na ci indomi. Sai ya ce to ni ina nawa indomi? Sai ta ce ban san za ka ci ba. Sa na kawo cefa ne baki ba, na dafa na kuma ga indomi kuma kin dafa, ni baki dafa man ba, to ni ba zan ci abinci ba. Ya ce a kana ta wani ɓata rai, wa an gaya ma dama ni an kawo ni ne yanzu in ta katon banza abinci. Ya ce katon banza, ni ne katon banza? Ta ce katon banza mana, haka kawai ta katon banza abinci. Ya tashi ya falle ta da mari, ni ne katon banza? Daga nan ita kuma ta cikume shi, ta ce wallahi tallahi ita ba za ta zo tun daga yau ka fara mari na, wallahi ba za ta zo katon banza ya ƙara marinta ba, katon banza ya ƙara. To shine ta ce in an haifai da jini, in dai uwar shi ta haifai da jini, to yau sai ya sake ta. Shi kuma ya ce lallai ko da jini aka haifai, ga takarda. Akwai hadda wasu da suke bada gudunmawa wajen hanyar wa'azi su ce wai mu dai ɗabi'an mu ba sharaɗi ba ne sai ma ka gaya ma mace in za ka auro ta ka ce wai za ki dafa min abinci. Ko sharaɗi ne? In ka zo auro ta kawai ka ce to gaskiya fa ni in na aure ki za ki dafa min abinci. Amma yau ina jin saboda mutane sun yi karatu da yawa, to yau in ka zo sai ka gaya mata ka ce za ka dafa ma. Yanzu dai sharaɗi biyu, to yana da kyau mutum in zai aure ya faɗe su. Kaga dai in ka auro wadda ta yi boko sosai, to sharaɗi ne ka gaya mata cewa za ta dafa ma abinci, sannan kuma za ku riƙa kwana cikin ɗaki ɗaya tare, ba ɗakin ta daban ba, ɗakin ta daban, ɗakin ka daban. Domin mafi yawancin cases ɗin da muke samu yanzu, mutum zai aure ya kama two bedrooms, shi nashi ɗaya nata ɗaya. In ta ga dama kafin ya dawo ta shige ɗakin ta, ta kulle ɗakin kanta ciki. In an mata magana, kwankwasa mata duniya nan, ta ce ita ba wallahi ta gaji, ta gaji, ta yi, ta je ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ah, haka ne zama aure? Ta ce to once a wata ɗaya, ta yadda wata ɗaya su haɗu, amma wallahi ba haka ba ita ta gaji, duk jikinta ma ciwo yake. To me ke damun ki? Ta ce ita ma wallahi bata sani ba, amma ko ina jikinta ciwo yake. In ruwa ka ce ta miƙo mata ta kawo so ɗaya, ka ƙara cewa kana son wani abu, ka ta ce kawai mutum ya je ya ɗauko wani katon katon banza, kawai mutum ya taɓa shan wahala. Wallahi tallahi shi ta auren nan ma da ta san haka yake ma da ba ta yi ba. Wahalan banza ashe ake sha a gidan aure, wahala. Yanzu ɗauko min wannan, ɗauko min wannan. Ka ce me kika ce? Ta ce a kawo wani ruwan ne. Bayan ka ji ta zazzage ka. To mu a ƙara an kawo mana nan wurin ƙara, an zo nan wurin ƙara. Na ce masu wannan ni ba alƙali ba ne, amma ku je ku zo da ita in mata wa'azi. Suka ce za su je su zo da ita, wai tana MTN, za su je su taho da ita. Na ce ba za ta zo ba. Suka ce za ta zo. Ce to sai kun zo, ina nan daga safe, daga yamma har gobe, ku zo. To ba mu gansu ba. To kaga sai a yi sharaɗi kenan, kamar irin wancan auren da muka karanta cikin as-sa'ada bainal wahmi wal haqiqa, tunda shi ya je ya auro matan George Kennedy, ya ce ya ji daɗi ya auro kawai gaba ɗaya. John ne ko George ne ko John ko John Kennedy, ya je auro matan John Kennedy. Kawai aka zo aka ce to sharaɗin fa ba za ku kwana a ɗaki ɗaya ba, ɗakin ta daban, ɗakin ka daban. Na biyu, za ka riƙa ba ta kuɗi, ba sai ka tambaye ta me za ta yi da su ba. Za ta fita ba za ka tambaye ta ina za ta ba, in ta dawo ba ka cewa ina ta je. Shine ƙa'ida auren. A ce ashe ko ya auro bala'i. To sai ka sharaɗi ka ce za ki riƙa dafa min abinci. In ta ce ta yarda shi kenan. In kuma ta ce ba ta yarda ba, kai kuma ka kana so, sai ku ɗauko mai aiki ta dafa. Su matan suka ce an samu wani mai kirki ma shi da ya zo shi ta ce za a riƙa dafa abinci, ta ce a'a, ita ba za ta riƙa dafa kullum ba, kwana 2 za ta dafa, shi kuma ya dafa kwana 2. Ya ce ya yarda, kuma ya auro, suna nan yanzu suna raba girki. In ya dafa kwana 2, ita ta dafa kwana 2. In ya dafa kwana 2, ita ta dafa kwana 2. Kaga wannan ma sai mu bata shawara ta je kasuwar bacci ta so mai wannan doguwar riga da ake ratayawa nan. Kuma ni da ni ne ita kullum ce sakwara zan ci, matsiyaci ta goho a kicin yana dafa, yana daka sakwara. Sai sakwara kullum ta ci sakwara, ba shikenan ba, tunda shi mai kirki ne. Na da yawa kana auro ta fa abu, wallahi kana zaune wata rana kawai zai kaga ta yi kwance kan kujera, ta ce sweetheart, ka ce ta ce da Allah dan dafa mana indomi nan mana. Sai ka tafi kicin sweetheart, ka je can kai tsaye kai ta dafa indomi. Ta ce ma haka ba abun ba ne mai sauƙi. Ko ta ce ka haɗa maku shayi, to sai kai ta haɗawa, yana da kyau.
Rashin ittifaq din ne ba a so. In kun yi ittifaqi shikenan. Jiya ko? Naka sabo. To. To la abin da ya hada su faɗa.
Wasu je ana tattaunawa da baban yarinya, wasu take cewa ba kuma mijin nan tana da damuwa da yawa.
Eh?
Sai take cewa mijin tana ɗan damuwa da yawa.
Eh.
Ya sa ta aiki da ma'amalar mashar zuriya da wani. Kuma baba kai ka san ni ban da ƙwari sosai.
Eh.
Shi kuma ya takura ma wani aiki. Gaskiya ni auren da kawai. Kawai na gaji.
To kin ji baban ya san bata da ƙwari sosai.
Eh, baban take cewa baba ka san ban da ƙwari sosai ni.
Ta wannan magana mata ka ai ban ma san inda za mu kai ta ba mu. Malam Aliyu, kai na za ka kai ta wannan magana? Ai shiru kawai ko? Na? Ku ji ba abin da ya ce. To mu shiru daga nan ko? Allah ya kyauta. Amma ai matan ba su ji ba. Na? Ban ji ba. Cewa yayi an je da iyalinsa, aka je ana shari'an wata 'yar uwarta da take fama da mijinta. Shine ta ce aka je babansu aka kai ƙara wajen baban ana maimaita magana. Shine ta ce ita fa mijin nan yana damunta wajen aikace-aikace, kuma yana damunta wajen mu'asharar zaujiya, wajen zamantakewa ta aure. Kuma kai baba ka san fa ni banni da ƙwari. To yanzu ka ji ko? To sai dattijai su fassara. Na? Ba ka ji ba to? Ba kusa da kai yake ba mai ba da labarin. Kana ina ne sadda ya faɗi ma? Malam Sani, a wuce ko? Ban ji ba. To ka dai ji ai gaban ka aka faɗi, gashi nan bayan ka bai a wuce wurin ko? An ce baban ma ya san bata da ƙwari. To wannan kuma sai dai a tambaye ka Allah gobe. A to, ba kwashe-kwashe. Saboda haka kaga ita ba ta son wannan magana. To sai ta riƙa ba da kwana, ta riƙa ba da a wata ko a sati 3 ko a weekend, kullum weekend. To wannan dai shine to zai ta kawo abun nan ba. Saboda haka shi an ce nushuzun. An nushuz da aka yi magana cewa cikin Qur'ani aka yi magana nushuz, aka ce nushuz shine shi miji ya riƙa ɗauke ma mata kai hanci, yana ɗaga hanci ko yana ɗaga kai, yana kin nuna bai sauraren abun nan ɗinta, ko kuma ita ta koma ba ta ma sauraren shi kwata-kwata saboda tana ɗaga kai ko tana wani abun nan ba. To irin waɗannan matsaloli ne wanda ya kamata a bi su, a tantance su, a gyara su. In ko ba haka nan ba an dinga samun matsala. Ku daina jin kunya in an riga an yi aure kuka ga matsaloli suna ta faruwa ku kasa bin menene matsalolin. Na gaya maku akwai wata tana da ɗiyarta ta yi aure. Da sun yi aure suna son juna ita da mijin. Daga baya da aka zo ta haihuwa ɗaya ta dawo gida aka koma daga nan tsiya kullun tsiya, wata rana ya mata duka ma ya koro ta gida. Aka rasa menene matsalan da take haɗa su. Sai da ta gaya ma wani wanda yake namiji ne, shi ta saba da shi, tana ce mai ɗanta. Sai ta gaya mai ta ce gaskiya ya uwarka dai na aure yaƙi kullum tana gidana kuma wata rana har sai a mata duka. Ya ce a'a, ta ce to auren nan sun yi suna son juna, sun rasa ta rasa ma abin da ya sa yanzu kullum sai an mata duka. Sai ya ce amma gaskiya mama na ki tambaye su, ki tambaye ta ita, ki sa ta ɗaki ki tambaye ta yaya maganan zamantakewan su ta aure ta wajen maganan jinsiya ya suke. Ta ce a har wannan ma zai iya taso, zai iya, wannan za a iya samun matsala. Ya ce ai ni namiji ne, ki tambaye ta ita. Ta koje ta tsare ta ɗaki, ta kulle ɗaki, ta ce ke ga ya man yaya kuke zaune da mijinki yanzu, me yasa kullum yake ta bugun ki ne ba a gane menene matsala, me ya faru? Ta ce ba komi. Ta ce ke zan jijji maki kin ji in baki gaya man ko menene ba. Ta tashi sai ta ga da gaske take. Sai ta ce a ita gaskiya abin da ya haɗa su tunda ta koma gida ƙawayenta sun gaya mata cewa yanzu fa in ta sake ta riƙa ba da kanta tana sakin jiki tare da shi zai fa mai da ita wani tattaka ne kawai rena ta, daga nan kuma kawai ta gama kenan tunda ta yi haihuwa ɗaya yanzu kaza kaza. Ta ce to uban wane ne ya koya maki wannan karatun, ni ina nan da ban san shi ba sai ke. Ta ce to ashe abin da ke haɗa ku to wallahi in na ƙara jin wata magana daga yau irin wannan, wa ya gaya maki wannan abin, wane? Ta yi mata maganganu ta nuna mata. To da ta koma har yau ba faɗa. Kaga da ba a tambaya ba abin da zai kai ƙarshe saki, tunda su iyaye za su tsaya ne akan ya zai ta bugunta kullum, ko kullum ya buge ta ya koro ta gida, kullum ya buge ta ya koro gida, shi kuma ya ƙi faɗi.
Na taɓa gaya maku wata rana nan, in ba ku manta ba, akwai wani wanda yana auren yaya ne, shi ƙanwarta ce. To shi yana auren yayar, sai ita tana auren wani, kuma dukansu 'yan makaranta ne, 'yan boko ne, ABU suka yi duka suka gama. Amma shi wanda ya aure ta yana ɗan gaba da ita kaɗan, amma sun saba tun nan da suka gama abin nan sai suka yi aure. Ya tafi da ita Abuja, suna zaune a Abuja. To shi kuma mutum ne mai ƙoƙari, ranar Litinin, ranar Alhamis kullum sai azumi. Sannan kuma wajen ƙarfe 3 na dare shi ya tashi kenan ya fara sallah. In ya je masallaci ya zaman shi can ya ta karatu ya ta abin nan, ko kuma wata ranar da ba zai zauna masallaci ba ya dawo, amma fa ba zai bacci bai ɗau Qur'ani ya ta karanta. Ana na yarinyar nan sai ta fara tsaki, kullum ta je kawai mutum ya tashi ƙarfe 3, ka tashi ka fara sallah, kana ta karatu, kana ta damun mutane. Sannan asuba ta yi ka dawo kana ta karatu, ka hana mutum bacci. Sannan kuma kullum azumi, sai ka ci azumin Ramadan, kullum sati mutum sai ya abin buɗe baki sau biyu, kaza kaza. Ta fara faɗa, ta ce, "Oh no, ni kawai I made a wrong choice, wrong choice wallahi." Ta dinga maganganu. Ha, ran nan da ya ƙara ganin tana ta ya ga kaman wasa, tambaye ta, "Me ne maki? Me nake maki? Ina matsa maki?" Ta ce ita dai kawai kai. Shine wata rana kawai da ya dawo ta ƙara mai wannan maganar, sai ya ce, "Wai menene wrong choice ɗin nan da ta ce?" Ta ce ita wallahi ba abin da ta yi, ita abin da ta aura ta yi dreaming ba shi ta aura ba. Ita ta yi dreaming ne za ta samu a smart, smart guy, you know, a smart guy, you know. Mu dan je Amingo, mu dan sha drinks ɗinmu, mu dan sha ice cream, mu dan tattaka rawar mu, mu dan dawo, you know, you know. Kawai ni na je na auro mutum kullum sai sallah sai azumi kawai sai abun nan, kawai ƙarfe 3 ya damu mutane da karatu, kaza kaza kaza. Wallahi ni I made a wrong choice. Ni na so in samu smart guy. Ya ce to, ya ce to shikenan. Ya ɗauko mota ya ce, "Mu je in kai ki gida, mu je gidan ku can mai magana." Ashe ta gaya wa mamanta. Mamanta ta ce, "Babanki ba zai ji wannan maganan ba da kaza kaza." Aka je ko ya tarar da baban a gida. Same shi, ya ce ya zo ne dama shi da wanci. Ya ce ga abin da ta ce mashi. Ya ce ta ce ma a inna lillahi. Ya kira maman. Ya ce, "Zo ki ji abin da ya iska yarinya na take ce ma mijinta, wai ita bata ta yi wrong choice." Eh, maman ta ce, "Ai dama maganan nan da na ce kada ki gaya mai, sai da kika gaya mashi." Ya ce, "Oh mama, kin sani ashe?" Shi ma da ya ji maman ma ta sani, yanzu baban nake sani. Sai kawai ya ce yana zuwa. Ya je cikin mota ya yago takarda kawai ya ce ya sake ta, ga takarda nan, ya maido masu da diyar su gida, ta je ta samu right choice. Shi ba zai zauna da matar da take ganin ita ta mai alfarma ba. Saboda haka ya haƙura. Shikenan akai akai ya ce wallahi ya haƙura da ita, dan shi ya auro wadda za a ce tana jin daɗin zama da shi. Shi wannan abin da yake yi abu ne wanda yake ganin rayuwarsa ne, ibadarsa ce, in kuma bai matsa mata ya ce dole sai ta yi ba. Azumi yake yi, bai ce dole sai ta yi ba. Sallah bai ce sai ta tashi ƙarfe 3 ta yi ba. In za ta yi sallolinta na farilla, amma duk abin da yake yin nan ba wanda ya matsa mata ya ce dole sai ta tashi sun yi tare. To kuma shi ta hana shi, ta ce ita ta tunda ta ce wrong choice ta samu, to gara ta samu the right choice. To shine fa bayan nan kuwa sai ta zo ko ta gama abin da za ta gama, ta auro the right choice. Ya ɗauke ta ko inda take so su je ɗin nan suka je, amma fa shi bai tsaya shan ice cream kaɗai ba. Da ya je ya sha ice cream ya sha, sai ya sha uwar tahiya. Ya taho ya ta tangaɗi, ya kawo su gida da ƙyar. Yana zuwa ya aje ta a abun nan a ɗaki, kawai sai ta ji shi kicin yana ɓari, yana ɓarar da kwanoni. Ta ce, "Me kake so?" Ya ce, "Wuƙa." "Me za ka yi da wuƙa?" Ya ce, "Wallahi yau sai na ƙwaƙwale maki idanu." Ta ya ko zo ta ga da gaske yake yi malam, ya kai mata caka da wuƙa, tana ya yayyage ta da wuƙa, ba takalmi ta ruga ta kai gidan yan uwa. To haka ta je ta faɗi, ta ce ai ga abin da ya faru. To shi mai bani labarin ya ce, "Ka san abin da ne?" Na ce a. Ya ce da safiya sai da ya bari da safe aka kai ta asibiti, aka ɗiɗɗinke inda aka yayyage ta da wuƙa. Ya ce to shikenan. Sai ya ce, "To ga direba nan, in an jima in kin karya sai a mai da ke gida." Ta ce, "Gida ina?" Ya ce, "Gidan smart guy, gidan smart ɗinki nan za a mai da ki, kuma sai an mai da ki." Sai ta faɗi ta kama ihu. Aka nemo mutane aka ta ba da haƙuri. Ya ce to nan dai aure ɓaci. To kaji, to wannan ana samun matsaloli na wannan ittifaq. Shine aka ce azzauju yanbaghi lahu an yasbira ala ma'wajja min imra'atihi. Shi namiji ya kamata ya haƙuri akan abin da ya ga ya bauɗe na maganar iyalinsa. Wa alaiha an tasbira kadhalika, ita ma ya kamata ta yi haƙuri. Wa alaiha ai wa alaihima tajannubul ghadab, dukkan su su riƙa nisantan fushi, kama qala sallallahu alaihi wa sallam musiyan, kamar yadda annabi yake wasiya cewa yana masu wasiya, la taghdab.
Fa idza ghadiba ahaduhuma, wato idan ɗaya ya fushi, istuhibba lil akhir as-sabr, shi ɗaya sai ya haƙuri, wa tarku majaratil ghadab, shi ma kada ya bar jawo wannan fushin bi ghadabin, kada ya ce zai saka abun nan ba fushi, ko ya saka ma fushi, ya jawo fushi da fushi. Amma mujazat ya kamata ko mujazatul ghadab bil ghadab, li alla yadkhula shaytan, saboda kada shaytan ya shiga. Wa ala zawji musahabatu imra'ati bil ma'ruf, wajibi ne miji ya riƙa zamantakewa da iyalinsa da abin da aka sani na shari'a. Qala ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su da abin da aka sani na shari'a. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce istausu bin nisa, ku yi ma mata wasiya, ku zamantakewa da su kenan, ku tausaya masu. Muttafaqun alaihi. Wa fil hadith al-akhar annahu qala akmalul mu'minina imanan, wanda yafi kowa cika wajen imani, ahsanuhum khuluqan, su ne wanda suka fi kyawawan halaye. Wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim khuluqan, wato kuma mafi zababbu daga cikin ku su ne wanda suka zama mafi zabantuwa ga iyalansu wajen ɗabi'u. Saboda haka sai a kau da kai. Sai dai akwai fa abin da ba a iya kau da kai, musamman wanda ke faruwa irin wannan zamanin. Kun ga yau mun tattauna game da bidiyon nan da aka tura, wanda mata sun zo yau da su muka yi magana kai. Na gaya maku ran na ko wani bidiyo da aka yi magana, wata tana cewa wai akwai wani malami da ke ma mata istikhara. Istikharan nan da yake yi, sharaɗi shine mutum ya kawo hoto, mace ta kawo hoto biyu da 2,000, sai a masu istikhara. To idan an masu istikharan nan, su uku yake so. Ita ta ɗauko ƙawarta, ita da ita da wata ƙawarsu, ko Maryam ne ko Fatima, na manta, Fatima ne ina jin. Ita dai su ne uku dai. Ta ɗauko ta sa Aisha da ita ƙawarta. Saboda haka za a ba da 2,000 biyu, sannan da hotuna guda biyu biyu za a ba malamin ya masu istikhara. To idan aka gama istikharan, za a kama mai gida ne na wata ɗaya, shi kuma ya zo ya zauna a gidan, zai yi ta zina zina da su so tara kowace. Wato in ya fara da ɗaya, zai yi so uku uku, sai kuma sai ya faro wadda aka fara da ita, za a yi da kowace so uku uku. Idan aka kai ƙarshe sai a faro da sunan kuma ta biyu, ita ma sai an yi kowace so uku uku. Idan aka zo sai a fara da ta uku kuma, ita ma sai an yi so uku uku. To bayan nan shine zai masu kuɗi ne, kowace za ta faɗi irin kuɗin da take so. Idan naira naira suke so, idan dala dala suke so, duka za a gaya mai. Yanzu sai sun haɗu ne sun yi wannan, an yi istikharan, za su yi ittifaƙin dala dala suke so ko naira naira. Za a cika masu wannan gidan ne da kuɗin. Ta ce in mun gama wayan nan yanzu da ke, to zan turo maki sample ɗin irin kuɗin ki gani. To ba nan ne haɗarin ba, sai ta ce ƙawayenmu mafi yawa, ƙawayenmu duk da kika sani duk sun riga sun yi, su sun samu wannan. Kun gane? To yanzu ya za a yi mata maza su kuma wannan abin, shi fa mai yin wannan abin bai ma kowa ma sai matan aure, da matan aure yake yi, matan aure ne ake mawa. To yanzu matan aure a gano ta da wannan abin, sannan mutum ya riƙe ta ya haƙuri. Abu huɗu Sheikh Nasiru Sa'adi ya lissafo, mace ba za ta yi haƙuri da su ba ga mijin da yake irin haka, shi ma miji ba zai haƙuri da matar da take haka ba. In an gano ɗaya daga cikinsu haka yake, to waɗannan abubuwan huɗu sun raba aure, ko ma ba a ce an saki ba, auren ya lalace. Na farko shine idan mace ko miji aka gano yana shirka. Na biyu, idan macen ko mijin ba su sallah, ba a zama da wanda bai sallah, ko shine namijin ko ita ce matan. Na uku, wanda ya zama ba afif ba ne, suna zina, ko shi yana zina ko ita tana zina, kuma abin nan ya bayyana, kowa ya sani ita tana yi ko shi yana yi, ba a ci gaba da zaman aure a haka, don Qur'ani ya hana. Azaniya azani la yankihu illa zaniya wa mushrika, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurima dhalika alal mu'minin. Ba zai yiwu ba. Saboda haka su ma ba zai yiwu ba, za a yi haka nan ba, za a zauna ba. Ko kuma wanda aka gano ita ko shi ba sa karatun addini, sun mai riƙon kai na kashi, ba ruwan shi da shi ko ba ruwanta da shi. To waɗannan abun huɗu ba a zaman aure tare da wanda aka gano haka nan. Kun ga nan karanta muka yi ma, ko wanda ya ɗaura aure, in matashi ne aka ɗaura mai aure, daga baya aka gano bai sallah, sannan ya zo ya ce yanzu zai yi sallan ya tuba, to duk da aka sai an sake sabon ɗaurin aure. Wannan auren bai yi ba, saboda sadda aka ɗaura aure bai sallah.
Idan waliyin da ya ɗaura auren shine bai sallah, aka gano bayan ya ɗaura aure aka gano ashe bai sallah, to yanzu fa sai an sake sabon ɗaura aure, dan wanda ya ɗaura auren bai cancanci ɗaura auren ba lokacin da ya ɗaura. Ya fito? Yana cikin Ayatul Ahkam na Sheikh Salih Usaimin rahimahullahu ta'ala ya sharhin waɗannan. Da aka waɗannan ba abun wasa ba ne. Mace ta gane mijinta ga abin da yake, a ci gaba da zama, ko in ta zo ta faɗi a ce ta cika abun nan ba, ina ruwanki, ai ke kina yi, ai kabarin ku daban, kabarin shi daban, ba a wannan wurin ba. Ba a zama da wanda bai sallah, ko ita ce ba ta yi ko shi bai yi, ko kuma mazinaci ne an sani, ko ita ko shi. Balle kuma yanzu wannan zinan da ake, banda zinan ma ga shirka, tunda wadda ta je wurin boka, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kuhanan aw kahin aw arrafan, wanda ya je wajen boka ko mai duba, fa saddaqahu bima yaqul, ya gazganta shi da abin da ya faɗi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To mutum ya kafirta da abin da aka sauka ma manzon Allah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan fitintunu na wannan zamani suna da yawa. Ya fito? Na'am.
A shekaran jiya nan ma, a shekaran jiya ana magana irin wannan makaroni yana jan hankalin mutane, sai wani da gidan mu ya ce shi wannan abun ya gani da ido ya faɗa.
Na'am? Eh. Na kace mi? Shekaran jiya kuna wannan maganan, sai wani daga cikin gidanku ya ce ya gani da idon shi. To ai shi ne fa.
Ya ce yana bai da kuɗi, ya ce yana wa wani mutum aiki, yana mashi gyaran mota. Kawai sai shi mutum da gidan ya zo, kuma irin matan ma tana ɗan irin tana ɗan raina shi ma.
Ba mu waje abin da kake cewa ma.
Tana ɗan irin raina shi haka.
Eh.
Ya ce kawai ya je wani hotel, wani mutum ya jira shi zai ɗauki motar shi ya gyara mashi. Kawai ya je ya ɗauki mota ya gama gyarawa ya dawo, yana zuwa kawai sai ga ita matan mutumin tana fitowa daga ɗaki, irin yana zaune a ƙwaron shi ya kawo mashi mota. Kawai sai ga matar ta gan shi.
Mhm.
Tana fitowa tana ganin shi ta kama gudu. Ya ce wallahi ya dawo wajen aiki bai kai minti 30 ba sai ya kiran matar. Ya ce don Allah ka rufa mu asiri kar ka gaya mijina kaza kaza kaza.
Ta. To ai wannan malam Allah dai kyauta. Wa alal mar'ati an tuhsina li zawjiha, wajibi ne mace ta kyautata ma mijinta, wa tuti'ahu fi ma amaraha, ta mai da'a inda ya umarce ta bihi, fi ma laysa bi ma'siya, inda abun ba sabo ba ne. Wa alla takhruja min baitihi illa bi ridahu, kada ta fita daga gidansa sai da yaddarsa. To wannan ma kadai ba matsala ba ne yanzu, mace wai ba za ta fita daga gida ba sai da yaddan miji a yanzu. Allah dai kyauta, sai dai wanda Allah ya zaba. Ba za ta fita ba sai da yaddarsa. An ce in ta fita ba da izininsa ba, ba wani dalili, ba tsoro ta ji ba, ba koro ta aka yi ba, ba gobara ake ba a gidan, ba yaron ta ne ya ɓace ba, ba wata masifa ce ba ta larura ta fitar da ita. Lokacin da ta fita daga cikin gidan nan ba da izini ba, Allah ya tsine mata, mala'iku sun tsine mata, sannan muminai sun tsine mata, har tururuwar da za ta wuce ta tsine mata, kifi a ruwa ya tsine mata, sannan har abun nan ba itatuwan da za ta wuce duk sun tsine mata, halittu sun tsine mata, duka halittu. Amma ta je ta dawo. To kana zama da tsinan na, ya za a yi albarka? Ko ta ina an tsine ma mutum sannan a yi albarka? Kuma fita ba da yadda shi ba fa. Wala hal jannatu in sadaqat wa ata'at, tana da aljanna fa in ta yi gaskiya, ta yi ma mijinta da'a. Kama rawat Ummu Salama annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kamar yadda Ummu Salma ta ruwaito, manzon Allah ya ce ayyuma imra'atin matat, duk matar da ta mutu, ku ji hadisin nan, yana nan cikin buguya ma an karantar da su tuntuni. Duk matar da ta mutu wa zawjuha anha radin, sannan mijinta ya yarda da ita, ya gamsu da ita, baya shakkarta, ya gamsu da ita, dakhalatil janna, to ta shiga aljanna, ta gama. In ko ana ta tsiya, ana shakkarta, ana jin tsoronta ma, ana tunanin kaza, ai matsala ta zo. Ya fito? Rawahu Ibnu Majah wa qala hadithun hasanun gharib. Farrajulu qawwamun 'ala al-mar'a, namiji shine mai tsayuwa akan mace, qawwamun shike da jagoranci ake nufi. To wannan ayan ya Shi'a suka fassara su kuma da aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ay bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Sai suka ce to ya nuna mace in mijinta bai nan fa bata da qawwam, bata da abun jingina. Sai su suka fara ba da aron matansu. Idan mutum zai tafiya kawai sai ba da aron matar shi, ya ce abokin shi ya kwafe masa a wajen matarsa, saboda mata ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Saboda haka ba mace ba ta zama ita kadai. Na haka sai su zo su yasa daga cikin manhaj na 'yan Shi'a shine suna ba da aron budo.
Budu shine mutum zai iya bada aron matar shi ta je can ta kwana 3, shi ma ya je wani gida ya kwana 3, wannan ya je can ya kwana 3, wannan ya je can ya kwana 3. Wannan shine abun nan ɗinsu. To wannan ba haka aya nan take nufi ba. Ita aya tana nufin cewa maza su ne shugabanni a gidajensu, saboda abin da suka ciyar na dukiyarsu da suka auro su, saboda kuma da fifikon da Allah ya masu na hankali da tunani ba iri ɗaya bane. Wa qala walil rijali alaihinna daraja, aka ƙara cewa maza suna da wata daraja akan mata. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima ne. To nan ana nufin kuma kada kai namiji da aka ce an baka daraja ko an baka ƙarfi kuma ka riƙa cutar da macen ita kuma, wannan ba daidai bane. Saboda haka rawa Ahmad an Abdurrahman bin Auf qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan asali ma a wannan hadisin yana da wani abin na sabab. Aka ce mata ne suka wakilta wata mace ta taho, ina jin Asma'u binti wannan ce binti Umais, suka zo aka je aka sanyo ta, aka ce ta je ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai su maza an fa tsere masu mata, an tsere ma mata, maza suke jihadi, suke zuwa kaza, suke aikin, suke jihadi, suka faɗi aikace aikace da yawa cewa maza na yi, mu kan mata an tsere mana akan wannan. To mu ne namu? Sai aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce kai, Annabi ya ce masa habbai, kuna ganin matan nan ashe cikin su akwai masu irin wannan tunani? Sahabbai suka yi ta mamaki. Sai ya ce to je ki gaya ma mata, idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta yi sallolin nan nata guda biyar, wa samat shahraha, sannan ta yi azumin Ramadan, wa hafizat farjaha, sannan ta tsare farjinta ba ta zina. Kun ga wannan maganan ko? Wa ta'at zawjaha, sannan ta yi ma mijinta biyayya, qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. To za a ce mata je ki shiga aljanna ta kowace ƙofar aljanna kika ga dama shiga ta nan. To waɗannan abun da aka lissafo guda nawa ne? Sallah biyar, azumi, tsara farji, biyayya ga miji. Waɗannan abun har a wani wurin ma sai da aka ce sai da ta kula masa kuma da 'ya'yansa da abun gidansa da dukiyarsa ta tsare, kamar yadda ake ba ta tsaro, ta tsare nan, ta tsare nan, ta kula, ba ta bari a mai wani banna. To za a ce mata shiga aljanna ta kowace ƙofa ta ga dama. Rawahu Ibnu Hibban an Abi Hurairata wa huwa hadisun hasan wa ghayruhuma. Ya fito ko? To ina ganin mu bashi haka nan. Nan ba na biyu sai mu abun nan din shi, sai mu daukai in qaddara Allahu lana baqa sati mai zuwa. Na'am.
Malam, wannan aya ta Rijalu Qawwamun.
Eh.
Ai ba ma 'yan Shi'a ba, mu kanmu yanzu mutane da yawa sun saki shugabancin gidajen nasu ga mata.
To shine babban matsala kuma.
Mata ke tuka mota su kai yara makaranta, su je kasuwa, su je PTA.
To. Su je ko ina.
Shi ne aka sani shi za ga al'ummar ta lalace yanzu.
Gaskiya haka ne. Cewa ai to ai mu ma yanzu ba 'yan shi'an kaɗai ba, su ma mutane sun saki abin da ayan, dan yanzu matan suke yin komai a gida, suke tuka mota, suke ɗauko yara makaranta, suke kai su, in an je wani rigima ita take zuwa ta rigima da malamai, har ma da wadda ta je ta mari malami a makaranta, saboda ita ce mai gida, amma su ba daidai ba ta je ta mari malamin. To duk wannan yanzu mata ne ke wakilci. Sai yasa zaka ga gobe yanzu in Allah ya kai mu da sassafe za ka ga suna ta rige-rige bisa hanya. Wata har nan da kofin shayin ta na ganta ma, ita ma bata sha shayi ba, tana riƙe da kofi tana tafiya tana kurba, ta ɗauko yara. Su tashi ba baccin safe yanzu, suke aikin leburori, su kai yaran makaranta da rana, su je ƙofar makarantar su yi dandali can su jira wannan ta zo, wannan ta zo. Sau da haka da an yi wata 3 kuma tana hawa mota ta zo ta hura ma wuta ta ce ita ta ga duk ba motar da ta kai ta muni a wurin ɗauko yara. Sau da haka dole ka sai wata, ko bashi za ka ciyo, ka ciyo bashi ka canza mata mota, saboda anko ake yi abin. To shikenan, makaranta fa muka zo za a sa, zan sa wata iyali na, wani ya ce min to in makarantar da za a yi karatu kake so ga inda za ka sata, in kuma makarantar da za a yi anko kake so kamar gidan buki ga inda za ka sata, dan nan mata ke zuwa da motoci a ta parade, wadda ta gabata da mota ta daina zuwa, ta ce ita ta ga a ajin su gaba ɗaya ita ce kaɗai miskiniya, saboda haka ita bata da mota, ita bata da komi, sai dai za ta taho wata ran ta bata lift, ko wannan ta bata lift, ita kunya ta kama ta. Da haka ko sata za ka yi kama ka sato ka sayo mata mota, kuma sai ta zaɓi irin wadda take so ka sayo ita ma saboda ta yi daidai da sauran matan. To shikenan, makaranta ta zama gidan buki, kaga inda za ka sa kuma sai ka sa. To haka makarantun suke su ma ko yanzu. To kuma duk matar da take kai yara makaranta ita ke ɗauko su, ana nan ana nan kuma ita za ta riƙa zaɓen makarantar ma da za a sa yara. Suna cikin yi nan in ta ga ƙawayenta can suka koma, Can sai ta ce gaskiya ita wannan makarantar ba malaman ba sa komi, ba sa wani ƙoƙari, yaro kullum ya zo ba abin da ya iya. Ita ta gano makarantar da ƙawayenta suka sa yaranta nan wurin malaman fasa kan yaran suke ma suna zuwa masu ilimin, don haka kola a kai su nan. Ka dinga canza makaranta kenan, ka dinga canza makaranta ai ta yi. To saboda haka abin da muka ɗauko dai, aljaza'u min jinsil amal. Na haka yadda za mu ɗauka mu ɗauka, in za mu iya mu ta ɗauka, amma dai gashi nan wannan babin yana da faɗi sosai, kuma za a ji matsaloli da yawa kan shi, kuma su ne matsalolin da suka dame mu yanzu. Allah ya ba mu mafita. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Kuma ma babban masifan ma ni da ta dame ni yanzu da nike gani, da mazan da matan, akwai gidajen da da yawa mazan da matan ba sa ko tashi sallah asuba, amma ranar da makaranta take kaman gobe za ka ga sun yi sammako sun kai yaran nan makaranta, sun je sun dawo da su. Amma ranar Asabar da ranar Lahadi, yadda ka san an mutu haka za ka ji ba mai fitowa gaba ɗaya, yaran da iyayen duk suna nan suna ta kwasa bacci, ba sa zuwa sallah asuba. To inda ko ba a sallah asuba a gida, to masifa ta kai masifa. Dan ran nan muka karanta hadisi, duk wanda yake yin sallan bardatani wannan lokacin sanyi guda biyu, da lokacin asuba da lokacin la'asar, saboda lokacin abun nan ne aka ce wannan tabbas zai shiga aljanna. Wanda ba sa sallah asuba sun shiga masifa.
Lungunan jare na kazauna sai ranka ya ɓaci.
A to ka gani.
Ai ba buɗe masallatan da asuba da yawa.
To ina za su ba wanda zai fito to.
Sai ka hau mota ka tafi wuri ka.
To ka ji ko? To shikenan ka gani. Ya ji yare nan aka shiga GRA, mutum zai zo unguwarsu ba a sallah, ko da masallacin ba mai fitowa, ba a buɗewa. Shi kuma ladan in ya zo ya dame su da kira, su ce za su sako kare su zai ko kuma su harbe da bindiga. In dai kai ladan ne da naci ka ɗauki abun nan. Ba je ma sai da muka yi maganan wani ma da ya ɗauki ladan zai zura rijiya ba, shi ma ɗan iskan unguwa ne. To waɗannan haka suke yi, in ka je ka dame su da kiran sallan nan su ce kai nan fa su ba sallah suka zo yi ba, sai a sa wani yaro ya fito ya ma rashin mutunci. In kana kiran sallan nan wallahi wata rana zai fito ya harbe ka da bindiga, ko kuma ya sako ma karnuka su jijjima. To ba dole ka daina fitowa ba, kai ma kai ta sallah kai kadai. Kuma mutane su ce ai su sun samu unguwar da tafi kowace unguwa, in an tambaya sai saboda akwai security. Ina security in ba sallah? سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.